أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a wani masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke sabuwar unguwar Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Al-Musannaf fil Ahadith wal Athar, wallafan babban malami Al-Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Al-Hafiz Al-Imam Abi Bakar Abdullah bin Muhammad bin Abi Shayba Al-Absi Al-Kufi rahimahullah. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Ina jin wannan shine darasi na 8 ko insha Allah ta'ala. Muna karatu a cikin littafi, mun tsaya akan hadisi na 83. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan babi na 8, hadisi na 84. Allah ya daura mu akan daidai. Malam ya ce babu ne da zai magana fi takhlilil asabi'i fil wudu'i. Babi ne da ya zo zai yi magana akan tsatsefe yatsu fil wudu'i a cikin alola. Yayin da mutum ya zo zai yi alola, me hukuncin tsatsefe yatsunsa? Allah ya datar da mu. Yace haddathana Yahya bin Sulaimin an Isma'il bin Kathir an Asim bin Laqit bin Sabira an abihi qala, ya ce qultu, nace ya Rasulullah, ya manzon Allah, akhbirni anil wudu. Yace ya manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ka bani labari akan alola. Abin nufi ka siffanta min yadda alola yake. Kala, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce masa asbigil wudu'a, ka kyautata alolanka, wa khallil bainal asabi'i, ka tsatsefe tsakanin yatsunka a lokacin da kake alola. Ka dinga tsatsefe yatsunka, yatsa na dama ka sa shi cikin na hagu ka tsatsefe. Haka idan ka zo na kafa ka tsatsefe yatsun kafanka. Yace wa balig filistin shaq, ka kai makura wajen shekar ruwa a hanci. Ba kawai ba ake kawai a dandana wato ainihin ruwan ba kawai a hanci haka a wuce ba. A'a, wa balik filistin shaq, ka kai makura wajen sheka ruwa a hanci. Illa an takuna sa'iman, sai dai idan kana azumi. Saboda haka hukuncin a shari'ar musulunci, yayin da kake alolan ka ebo ruwa ka zuba a bakinka, sauran wanda ya rage ka sa a hancinka, to ka sheƙa tukunna kafin ka faci.
Wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce, kamar yadda malam ya kawo a nan wajen, yace akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da hadisin fi kitab at-tahara, babun fil farqi bainal madmadati wal istinshaq. Babi da yazo yake yin magana kan bambanci da ke tsakanin kurkuren baki da shekaruwa a hanci, wanda Imamu Sa'im, Imamu Nasa'i ya fitar da hadisin a kitabut tahara, ya masa babu al-mubalagha fil istinshaq. Haka kuma Imamu Ahmad ya fitar a cikin Musnad. Sannan Imam Abu Isa, wato Imamu Tirmidhi kenan. Za mu gane hukunci masu muhimmanci a nan wajen kaban guda uku. Hukunci na farko shine yadda sahabbai suke tambayan wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da alola. Saboda ka karkare na alola ka ce wannan alola kai kowa ya iya. A'a, dole ne ya zama alolanka ya dace da irin alolan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaran nan su mana shi. Dole ya zamo alolanka ya dace da alola irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda manufar karɓan sallah yana da alaka da mene? Da alola. Sallu kama ra'aytumuni. Ana nufin cewa alolan ka kyautata ta tun daga mafarin wanke hannu, ka kyautata ta yadda ya kamata, kowane gaba ka tabbatar ka wanke shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wailul lil aqabi minan nar. Azaba ya tabbata daga gaɓoɓin da ba a sabanta su wajen wankewa a yayin alola, ba a kyautata su yadda ya kamata. Sadaka wannan hadisi ne ingantacce, Allah ya datar da mu. Hadisi na 85 yace haddathana Waki'un an Sufyan an Waqid an Mus'ab bin Sa'd kale, yace marra Umar ala qaumin, yace Umar ya wuce wasu mutane. Ma'anan hadisin da zamu karanta yana da kyau, sai dai akwai inqita, saboda Mus'ab ɗin nan, Mus'ab bin Sa'd bai hadu da Umar ba. Ina fata an gane. Kale yace marra Umar ala qaumin, Umar ya wuce wasu mutane, yatawadda'una, suna alola. Fa qala, sai yace musu khallilu, yace to a tsatsefe dai yatsu, a kuma tsatsefe mene? Gemu a yayin da ake alola. Ina fata an gane. Wannan hadisin akwai Mus'ab bin Sa'ad. Mus'ab bin Sa'ad bai hadu da Umar bin Khattab ba. Sadaka cikin riwayan akwai inqita, duk da cewa ma'anarsa ma'ana ne mai kyau. Ina fata an gane. Amma a ciki akwai riwayan, akwai cikin riwayan akwai inqita. Mahallu shagir shine maganan da ya musu akan khallilu, ku tsatsefe mene? Yatsun ku, ku kuma tsatsefe gashin gemun ku a yayin da kuke alola. An gane yayi. Wannan kenan. Mai matsalan shine Mus'ab bin Sa'ad bai hadu da wa ba? Umar bin Khattab ba. Hadisi na 86 yace haddathana Abu al-Ahwas an ibn Miskin an Huzail qala, haka yake a wajen kuma? Haka yake, wala Zakariya, haka yake. An Huzail qala qala Abdullah, daga Huzail yace Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu yace, ina fata an gane, la yunhikanna ar-rajulu ma baina asabihi bilma. Yace la yunhikanna ar-rajulu, yace abinda ake nufi da al-inhak ma'anahu shine al-mubalagha. Yace ko dai mutun ya kai makura wajen kyautata alolansa da tsatsefe yatsunsa, ma baina asabihi, abinda ke tsakanin yatsunsa, bilma'i, da ruwa, aula tunhikannahu nar, ko kuma Allah madaukakin sarki ya kai makura wajen gasa yatsun da wato ainihin wuta. Ina fata an gane. To kaga wannan hadisin yana nuni ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawatarwa da yake yi wa al'umma wajen mene? In sun tashi alula su tsatsefe mene? Yatsunsu. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake mauqufi, kamar yadda wato ani Imam Tabarani ya kawo a cikin Al-Mu'jam al-Awsat, Mu'jamul Kabir kenan, da yake magana. Sannan Ibn Abi Hatim ya kawo a cikin littafin Al-Ilal, ke cewa hadisi ne wanda yake mauqufi.
Duk da cewa Ibn Abi Hatim da ya tashi yin magana ya ce wato hadisin yana ɗaukan ma'ana ne na almarfu. Ina fata an gane. Imamu Daraqutni duk da yayi magana akan cewa hadisin yana ɗaukan ma'ana na arrafu wa ma udifa linnabil marfu, ya ce sai dai kuma matsayin hadisin munkar ne, wa munkarin rawihi ghairu as-siqa. Ina fata an gane. So amma dai gazance mafi inganci shine hadisi ne wanda yake mauqufi. Ina fata an gane. Amma yana ɗaukan ma'ana na arrafu. Saboda haka akwai tsawatarwa matuƙa sosai akan mene? Akan tsatsaife yatsu ne a yayin da ake yin mene? A yayin da ake alula. Ina fata an gane. Saboda haka dole ne kaga mutane su kula matuƙa sosai a yayin da ka zo kake gabatar da ibada. Duk abin da ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ko ya koyar ko an gani cikin aikinsa, to dole ne fa ka kyautata wannan abin yadda ya kamata. Shi yasa riko da sunnan Annabi sai kai da gaske, sai ka tsaya akan kafanka. Ina fata an gane. Kuma aikin da ya kamata malamai su tsaya su yi kenan wa al'umma. Ga abin da ya kamata a tsaya a yi wa al'umma, amma sai kaga kusan ba nan hankali ya mena ba, ya karkata ba. Al'umma ba su damu da sunnan Annabi ba. Al'umma hidiman addini da yawa bai dame su ba. Amma sai kaga an hada conference. Abinda za a zo ana kira akan conference din shine mene? Kokarin samo taqarubul adyan, taqarubul aqaid, taqarubul aqaid, taqarubul adyan. Har abada wallahi duk wata ƙungiya a Najeriya da zai zama manufarta shine ta hada tsakanin kungiyoyi da sunan musulunci, to Allah ya karya ta, kuma Allah ya kawo ƙarshen ta. Tunda Allah ya halicci duniya malam, wallahi tsakanin ƙarya da gaskiya ba su taɓa haɗuwa ba. Saboda haka tsakanin sunna da bid'a ba abin da zai haɗa su. Saboda haka wayannan ƙungiyoyin sun zamo sharri wa al'umma. Ƙungiya ta Kaduna ta zamo sharri wa sunna. A ce aikin da ƙungiya za ta koma tana yi shine ƙoƙarin mene? Wai ƙoƙarin taqarubul aqaid. Ya za a yi aqidun nan tsakanin ɗariƙa da sunna wai su haɗu, wai a dinga wai a samu ƙarancin bambancin saɓani. Wallahi ƙarya da gaskiya ba su taɓa haɗuwa ba, kuma har abada ba za su haɗu ba. Saboda haka muna muku nasiha, muna kiran ku da ku ji tsoron Allah. Wallahi interfaith a cikin aqida, interfaith a cikin addini, interfaith a cikin aqida har abada bai taɓa zama maslaha wa addinin musulunci ba. Banda barna, banda musiba, banda jarrabawa. Saboda haka sunna sunna ce. Tunda Allah ya halicci duniya, bid'a bata taɓa zama sunna ba. Kuma dan bid'a ya kar bid'arsa ake ya dawo cikin sunna, ba haɗa kai ake da shi domin a zauna lafiya ba. Ba wannan. Saboda haka muna kira gwamnatin Najeriya, ya kamata ta sani ƙungiyar Izala fa bata masala wallahi al'umma musulmi gaba ɗaya. Ƙungiyar Izala tana masala organization ɗinta ne da shugabanninta. Saboda haka mu ba wakilanmu ba ne su. Abin da yake tabbatacce a musulunci, wallahi duk wanda zai je shiga interfaith ko ya shiga intrafaith baya wakiltar musulunci, bai kuma wakiltar wallahi sunna. Saboda haka ƙungiya tana wakiltar ƙungiya ne, ta je ta wakilci kungiyanta da ƴaƴan kungiyanta. Amma ƙungiya ba ta wakiltar musulunci. Kuma ƙarshen wato ainihin rashin adalci da ruguza kan su da su yi politician ɗin ƙasan nan shine su amincewa ƙungiyar Izala wai a yi forum ƙarƙashinta, ta zama wai ta tattaro wai dukkanin al'amarin musulunci, wai ta dinga gudanar da shi. Wallahi ta rusa. Wallahi duk wani politician ya sani ƙarshen sa ya zo. Dan wallahi za mu kada kai yawa. Saboda haka hakki mafi girma, Najeriya ba na 'yan Izala ba ne, Najeriya na duk wani ɗan ƙasa ne. Saboda haka ɗan Izala ya je yi izalansa, mu ba 'yan Izala ba ne, ko mu yadda cewa za ka wakilce mu ba. Ba mu yadda cewa kalan sunnan da kake yi sunna ce da za ta iya fitar da musulunci a cikin mene? A cikin kangi ba. Ba mu yadda wannan kalan sunnan ta munafurci ita za ta kawo rai. Kazalika da ba ku yi ta faɗa da wato ainihin Dr. Idris a lokacin da yake kira zuwa ga sunna, da ba ku yi ta samun matsaloli da su Malam Musa Lukuwa ba wanda yana raye a yanzu haka.
Saboda haka ku je ku masala ƙungiyar ku, amma ba ku masala sunna a Najeriya. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Saboda haka fundamental right na Najeriya na right to religion, right to expression, to phrase, ta ba da dama ma kowa yayi addinin sai aqidarsa. Wallahi ƙungiyar Izala ba mu yadda da ta iya masala mu a matsayin musulman Najeriya gaba ɗayan mu ba. Saboda haka ta je ta masala ƙungiyarta, ta nemi kuɗin ta, wannan case ɗinsu ne. Yau ka duba barna, ka duba barna da neman tada zaune tsaye da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar yake ƙoƙarin yi. Mutane da yawa suna ta comment, suna ta sa'insa akan maganan da mene shugaba Ya Baba na Jos, maganan da yayi. Shi shugaba Ya Baba na Jos, idan ka dubi maganganunsa, maganganu ne wanda suke da hatsari matuƙa sosai. Duk da cewa mutane suna magana akan cewa yayi magana ne akan musulmai da musulunci da sauransu, wannan ba shine abun dubi ba. Ya kamata ka duba hatsarin maganganunsa da illar da za su jawo wa musulunci da kuma ci gaban da yake cikin magana. Ya Baba, baka mana adalci. Wallahi summa tallahi, Ya Baba, baka mana adalci. Maganganunka illar da suke yi wa musulunci wallahi yafi amfanar da shi da yake yi. Kar ka manta wayannan maganganu wanda ya yi su a wajen taron su na 'yan siyasa wanda jam'iyyar APC tara shi, yake magana akan Muslim Muslim. Shin wannan Muslim Muslim da yake magana a kansa, da Allah a wancan lokacin da muka yi zaɓe da sunan Muslim Muslim ɗin muka kyautata zato, fi sabilillahi, a lokacin da shugaban ƙasan ya zo, da ya zo magana yi akan musuluncin zai yi ko zai kare musuluncin ne? Saboda haka Kiristocin Najeriya, ku sa ranku a inuwa. Wannan matsalar da kuka ga Ya Baba yana ta yawo da ita, wallahi ba ta da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa. Dan da tana da alaka da musulunci, da ta yi aiki wa musuluncin, da ta cire musuluncin, da ta cire musulman a cikin kangin bauta. Amma jefa su a cikin bala'i ta yi. Yau maganganun da yake yi, wallahi ba wani amfani da suke wa musulunci banda rusa shi. Jama'a ne aka zo aka zalunce su a yayin da suka kawo gwamnatin Muslim Muslim da kake yawa aka ce Muslim Muslim Muslim, da ba su tsina na komi wa musulunci ba banda cutarwa. A gwamnatin da ake magana wannan, a wannan gwamnatin ne fa al'umman suke sayan man fetur akan naira 1,500 a duk lita ɗaya. A gwamnatin ne aka janye tallafin wutar lantarki. A gwamnatin ne aka ɗaura tax na bala'i wa al'umma. Amma a ce har yanzu baka jin kunyan ka fito ka kalli al'umman musulmi, wai ka ce ka buɗe baki ka gaya musu wai Muslim Muslim, wai kai damuwarka wai kada wai wannan, wai idan aka ce ba za a yi Muslim Muslim, wai da a taɓa kiman musulunci. In ji ubanwa? In ji ubanwa? Yau ayoyi nawa a cikin Alƙur'ani mai girma kurakuran da sahabbai suka yi, Allah maɗaukakin sarki ya bar waɗannan ayoyin a cikin Alƙur'ani ake karanta su har yau, kuma bai taɓa musuluncin ba? Ka gaya mun kai kuskuren da Annabi da kansa yayi, Allah ya gyara masa, yana nan a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma bai taɓa kima musulunci ba. Amma yau wannan tsohon ya manta da abin da ke cikin Alƙur'ani. Ya Baba ya fa manta abin da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Wai shi a Najeriya idan aka ce za a faɗi laifin Muslim Muslim, to za a taɓa kiman musulunci. In ji wa? In ji wa? Wai in ji wa? Ka duba ka ga kuskuren da musulmai suka yi a yaƙin Hunain. Walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum. Allah me ya ce? Falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Yau wannan ayan sama da shekara 1400 da wani abu yana nan a cikin Alkur'ani bai girma. Kuskure ne sahabbai suka yi a yaƙin Hunain, amma Allah ya bar ayan ana karantawa har yau. Ka gaya mun, wannan ayan ya taba kima musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki kuskure Allah ya masa gyara. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Allah yake ga masa kana neman yardan matanka. Wannan aya ce Akan Annabi mu har yau ana karanta, ba ta taɓa kimar musulunci ba, ba ta taɓa kimarsa ba. To amma lissafin tsoho ya baba shine wai kar a taɓa Muslim Muslim, wai zai taɓa kimar musulunci. A gidan wa? Duk wanda ya laifi a musulunci, musulunci adalcinsa shine baya bin bayanka. Wallahi ga sahabban Annabi nan, ka duba Ka'ab, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a min Allahi illa ilayhi. Kuskure suka yi, har yau ayan nan ana karantawa, hadisin nan a Bukhari da sunansu da kuskuren su da komi da laifin kowa, amma bai taba kiman musulunci ba. To amma yau a lissafin ya baba shine kar a taba Muslim Muslim, wai dai taba kiman musulunci. A gidan wa? Duk lokacin da gwamnatin Muslim Muslim ba ta yi abin da ya kamata ba, dole a faɗi ba ta yi abin da ya kamata ba. Gwamnatin Muslim Muslim ta haifar da talauci a Najeriya, sai an faɗa. Gwamnatin Muslim Muslim ta sa mutane a cikin kangi, sai an faɗa. Gwamnatin Muslim Muslim ba ruwanta da talakawan Najeriya, tana tsotse jinin talakawan Najeriya, sai an faɗa. Ba Muslim Muslim ba, ko bangon Qur'ani ne, sai an faɗa. Malam, wannan shine kawai maganar adalci. Amma na rantse da Allah, wallahi wannan abin da ya baba yake rusa musulunci ne. Ya baba na Jos, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi wannan abin da kake yi wa 'yan siyasa, wa jam'iyyar APC, ba aiki kake wa musulunci ba. Fitowar rana faduwanta, banda rusa musulunci ba abin da kake yi, banda haifarwa musulunci da zagi, wallahi ba abin da kake yi. An cuce mu, an cuce mu, an zalunce mu, an zalunce mu, an ƙi mana aiki, an ƙi mana aiki kawai. Ka bar maganan nan kawai, an ƙi mana aiki, an ƙi mana aiki kawai. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Nahika gwamnatin Muslim Muslim, yau mutum nawa suka rasa rayukansu a Katsina? Mutum nawa suka rasa a Zamfara? Mutum nawa suka rasa a Kebbi? Mutum nawa suka rasa a Sokoto? Mutum nawa aka kashe a nan Bauchi? Mutum nawa aka kashe a Niger? Maiduguri mutum nawa suka rasa rayukansu? Ka ce duka wannan wai kar a faɗa, wai Muslim Muslim. Kaga irin wannan kuskuren kan? Kaga irin wannan kuskuren kan? Da wannan mummunan taurin kai din da bakar akida da bata da amfani. Ka san ita ta haifar da damuwa a shekarun baya, lokacin da rikici ta barke a ina? A Jos. Aka gaya maka kai baka da 'yan sanda, baka da soja, 'yan agajinka kuma ba su da waranti na karɓar na riƙe bindiga, ballantana su ba da kariya wa al'umma. Ko haƙura, an ce za a yi tashin tashina akan maganar sallan Idi. Ka rantse da Allah da taurin kanka kace wai sai an taɓa musulunci, wai za a taɓa musulunci ne ba je aka yi ba. Aka je, mutum nawa aka kashe? Mutum nawa sanadinka? Yanzu sanadinka da irin son zuciyarka, mutum nawa suke cikin kangi yanzu? An zo fa a ƙasar nan saboda rainin hankali da kake mana da sunan musulunci da kuma ɓata wa musuluncin suna. Mutane ake kashewa a Kebbi State, mutane suna barin garuruwansu a Sokoto suna tafiya. Ka kama hanya ka tafi a jirgi, ka je ka tukurcin da zaka mana shine ka dawo ka zo ka ce kai baka ga rashin tsaro ba da kaje. Kuma wai da sunan musulunci kake wannan. Musulunci ne ya ce idan ka ga gaskiya ka ɓoye shi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Haka Qur'ani ya faɗa. Adalci ne cewa Muslim Muslim ba ta ya kamata kawai, ba ta yin ya kamata. Duk gwamnatocin da aka yi a baya, gwamnatin Umawiyya, gwamnatin Abbasiyya da suka zo suka yi, musulmai ne suke jagorancin, musulmai ne suke jagoranci, amma sun yi zalunci cewa ake azzalumai ne su. Imamu Abu Hanifa da yake da fahimtar za a iya yakar gwamnatin da take azzaluma ce, shi da kansa lokacin da yake magana yana magana akan gwamnatin kafirci ne? Gwamnatin musulunci ne, gwamnatin musulunci ne. Ha, wallahi wannan abun da kake kallo, wannan abun matsala ne wa musulunci ba ƙarami ba. Wai kuma wai a ce abun bakin ciki shine wai wakili ne cikin wakilan musulunci, shugaban ƙungiya, wai shine ke fitowa ke faɗin wannan magana. Saboda haka ya baba, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Matsalar Jos ba matsalar Najeriya ba ne. Idan kuna da matsala a jihar Jos, kana ganin cewa abubuwan da suke faruwa a Jos, akwai kristocin da ba su fahimci rayuwa ba, ba su san addini ba, saboda haka bakin kabilancinsu ya hana su su bar musulmai Hausawa da Fulani su zauna lafiya gaba ɗaya, suna kashe-kashe, Ana faɗa na ƙabilanci, to kar ka je ka ɗauko matsalan Jos ka rataya wa Najeriya gaba ɗaya. Najeriya tana da ƙabilu daban-daban. Najeriya a cikinta akwai Inyamurai, a cikinta kuma akwai Musulmai, a cikin Inyamurai nan akwai Musulmai. Najeriya tana da Yarbawa, a cikin Yarbawan nan akwai Musulmai. Najeriya tana da Igala, Najeriya tana da Nufe. Yawwa, ka ji tsoron Allah kawai dan wata manufa da kare abin da kare son zuciyarka. Yawwa, saboda haka wannan magana da ba ya baba na Jos yayi, na rantse da Allah, wannan maganan hatsarinta a cikin ƙasa da kake kallo, hatsarinta yana da yawan gaske. Saboda haka hakki ne politician na Najeriya su ji tsoron Allah a duk lokacin da wani malami yayi kuskure wajen barin zance musulmai. Ko da kuwa wannan mulkin ko da kashe ku ake yi, to aje a yi. A ina ke wannan jahilcin? Yau inda gwamnatin Muslim Muslim ta yi abin da ya kamata wa musulman Najeriya, ta kawo ci gaba wa Najeriya, ta shimfiɗa harkoki na tsaro, ta kawo wato ainihin aikin yi wa 'yan ƙasa, na rantse da Allah ba sai kai kira ga Kiristocin Najeriya sai Muslim Muslim ba, da kansu za su yi, saboda alherin sun gani ya shafe su, dan alheri danko ne. Yawa, to amma mu kanmu ba mu yadda da ita ba, ballantana kuma wayanda dama su dama tun da farko ba su yi ba. Tun da farko dama Kiristocin Najeriya ba su yi Muslim Muslim ba. Tun da ba su yi Muslim Muslim ba, kuma an zo dama da bakin mulki, mu ma da muka yi an tsotsi jinin jikinmu, to dan me yasa ka zo kana gagaba mana ita? Akan me? Akan me? Wai akan me? Yawa, saboda haka ya baba, wallahi gaskiya sunanta gaskiya ne. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi kana kusa da kabari, kana kusa da kabari. Wallahi shekarun da suke kayinka, suke wuyanka, wallahi ba za ka sake maimaita su ba. Yawa, kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ya baba, ya baba na Jos, ka ji tsoron Allah. Abubuwan da kake yi da irin maganganun da kake a cikin ƙasa ba su da wani alheri wa ƙasar da muke rayuwa a cikinta, dan zai iya haifar da tashin tashina. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ba yi da alheri wa musulunci. Na rantse da Allah, waɗannan maganganun naka ɓata wa musulunci suna suke yi. Kuma yanzu abun kunya ne ma musulman Najeriya su kalli waɗanda ba musulmai ba su ce musu wai Muslim Muslim. A gidan wa? Muslim Muslim ɗin da ba a ci, Muslim Muslim ɗin da aka kasa sayan man fetur, Muslim Muslim ɗin da babu aikin yi, Muslim Muslim ɗin da ake zubar da jinin al'umma, Muslim Muslim ɗin da 'yan sandan mu sun shiga uku, Muslim Muslim ɗin da ta bai da mata mata zaurawa, Muslim Muslim ɗin da 'ya'ya da yawa suna yawo a marayu. Da shi da mu kalli wasu mu ce musu Muslim Muslim. A gidan wa? A gidan wa wai? Kai in kana da kunya, ko musulmin Najeriya ka isa ka kalle shi ka ce masa Muslim Muslim? In kana da kunya kai, ballantana wanda ba musulmi ba. Ba sai dai mu naɗa taburman kunya mu kai mu sha kwana ba. Malam, abun kunya an riga an yi shi. Haka musuluncin ya ce mu yi. Kuma shi wanda yake yin mulkin da bakinsa ya ce shi fa ba fa maganar musulmi ba, fa musulmai ne ba, fa shari'a musulunci zai yi ba. Yawa, shari'a musulunci zai yi ba. Kuma ya ce kuɗinsa ne kawo shi. Wai ka ce wai za a taɓa musulunci, a taɓa musulunci a gidan wa? A gidan wa? Ku taɓa kanku ne. Saboda haka aikin da kake aiki ne kawai kake wa jam'iyyar APC, kawai aiki kake wa siyasa kawai. Yawa, saboda haka ya baba, ka ji tsoron Allah. Addinin nan ba addinin ka ba ne, addini na Allah ne. Ka daina amfani da damar da kake da shi da fakewa da addini kana ɓata wa addini suna. Ka daina ɓata wa addinin musulunci suna. Yawa, ka daina ɓata wa addinin musulunci suna. Ya baba na Jos, ka ji tsoron Allah. Ka sani akwai mutuwa a gabanka, kabari gaba nan kaɗan zaka shiga. Duk abin da ka tara, wallahi tallahi zai zamo gadon wasu. Yawa, ka daina ɗebo matsalolin Jos kana rataya wa gwamnatin Najeriya. Yawa, ‘yan Najeriya an riga an sani democracy kafirci ne. Sadaka yayin da zaɓe ya taso, da Kiristocin Najeriya da musulman Najeriya sukan haɗu ne domin su ga menene mafita a wajensu.
Amma kun zo kun haifar da tribalism da sunan musulunci, kun haifar da rabuwan kai ga 'yan Najeriya, kuna fakewa da musulunci. Wannan siyasar Muslim Muslim ba ta da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa, ba ta da alaka da musulunci. Sadaka duk wanda zai zaɓi wannan jam'iyyar ya je ya zaɓe ta dai ya san, amma dai ba da sunan musulunci ba. La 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 la, ba da sunan musulunci ba. Bal ma mu matsala ta haifar wa musuluncin, zagi ya kawo wa musuluncin, cin mutunci ya kawo wa musuluncin, ba ta haifar wa musuluncin da mai ido ba. Kuma dole sai mun faɗa. Yawa, saboda ba a yi abin da ya kamata ba. Inda an yi abin da ya kamata na wannan mene, na wannan gwamnatin Muslim Muslim, da a ce maka an tsara lafiyar mu, da a ce maka an mene, an tsara jinin mu, da a ce maka mene, mun samu saukin rayuwa, da a ce maka mene, mun wayi gari kayan abinci ya sauka. Nawa muke sayan taliya yau? 700, 650. Nawa ne gwangwamin manja? Naira 500. A lokacin da zaka fita 500 din baka samo ba, amma gwangwamin manja naira 500 ake nema. Nawa ake sayan buhun siminti? Naira 13,000, 13,500. Yau an wayi gari ginin ɗaki ɗaya tare da rufinsa idan za ka yi ta kusan miliyan 1 ake nema. Ta ina za mu rayu a haka? ‘Ya'yanmu muna buƙatar a aure da su, abu ya gagara. Ƙannenmu ga sunan suna yawo sun isa aure, matasa suna so su yi auren, babu kuɗin auren, ba sana'an yi. Kowa sai kame kame, kowa an gigita shi, kowa fita hayyacinsa. Kuma ka zo kana buɗe baki ka same mu kawai saboda mutum bai da kunya, bai mutunta tsufansa, bai mutunta mene, farin gashinsa, sai zai tsaya gaban mutane na musu wai Muslim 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 din gidan uwarwa. Yawa, saboda haka ba za mu yi Muslim Muslim din ba, ba za mu yi ba. Idan kuna buƙatar mu yi Muslim Muslim, ku shimfiɗa sabuwar rayuwa wa al'umma. Yawa, ba za mu yi ba. Yawa, saboda mu ba mana abin da muke yi ba, ba mana abin da ya kamata ba, abin da muka nema ba a mana ba. Shekara kusan 4 muka shafe muna bin ku, ku dawo mana da mene, da subsidy, ku dawo da subsidy, amma ba ku yi ba. Kuma yanzu ka zo kana mana ƙarya da sunan musulunci da aka fake da wannan. Saboda haka zaɓen Muslim Muslim ba ta da alaka da musulunci. Balma kai, zaɓen Muslim Muslim zai iya rushe musulunci, zai iya jawo musulunci zagi. Yana ita ce gaskiyar magana kawai. Saboda haka ya baba na Jos, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Ka sani wallahi zaka tsaya gaba ga Allah, wallahi zaka tsaya gaba ga Allah, zaka yi bayani. Duk ni'iman da Allah ya maka, wallahi sai ka yi bayani akai, wallahi sai ka yi bayani akai. Yawa, Allah ya sawake. Haka ya Allah, wannan mutumin da bakin taurin kai, bakin taurin kansa zai janye ne? Ai ba zai janye ba.
Ala ai kamar yadda kai magana, shi yana alaƙanta abin da yake faruwa a Jos ne,
Yana rataya wa 'yan Najeriya gaba ɗaya ba.
Da yawa an kai magana da na gefe gefen su wanda suke tare da shi, za su ce wai suna tare a cikin Jos ne yayin da ake kuntata.
Yayin da ake kuntata, to kuntata wa mutanen Jos kuntata wa musulman Najeriya ne? Kuma faɗan Jos ake na musulunci ne? Faɗan Jos ba faɗan musulunci ba ne. Kuma faɗan musulunci ya ka kawo ta yanda ya zama faɗan musulunci, faɗan kabilanci ne, ba yi da alaka da musulunci, amma an fake an shigar da musulunci. Politician da suke hada faɗan ba wani abu ba. Yawa, ka gaya mun meye fa'idan da su Biram da suke tsara mutane suke kashewa, ka gaya mun fa'idan da yake ciki nasu. Ka gaya mun Fulanin da ake kashewa, ka gaya mun fa'idan da yake ciki. Su kashe su ma a kashe su, haka musulunci ya ce ayi? Yaƙi musulunci ana yin sa babu sharadi ne, babu qawaid? Faɗan kabilanci ne, ba faɗan musulunci ba ne. Wallahi, wallahi faɗan kabilanci ne. Faɗan Jos faɗa ne na kabilanci, kuma 'yan siyasa suke haɗa shi. Yawa, 'yan siyasa ne. Yawa, saboda haka kawai ba za ka je ka ɗebo matsalolin Jos ka rataya wa musulman Najeriya gaba ɗaya, kuma ka sa ƙarƙashin wannan ka jabbara musu akan cewa sai an yi Muslim Muslim ba. A'a, faɗan Jos tun kafin Muslim Muslim ticket ake yin ta. Faɗan Jos tun Dariye yana nan yake tallan jinin al'umma a Jos, kuma bai fasa ba. Saboda haka da Muslim Muslim ta zo da kar ta zo, duka faɗan Jos na nan. Saboda haka ka daina rataye faɗan Jos da maganar Muslim Muslim. Kawai ka fake da wannan ne saboda 'yan Najeriya talauci ya musu yawa, suna fama da mene, da mantuwa, ba su fi ƙarfin taliya ba. Yawa, amma in ma ba rainin hankali ba, ya za a yi faɗan da ake yin sa tun 90s ka zo ka jawo faɗan ka matse shi ka haɗa shi da mene, da siyasar da aka fara ta 2019 ko 2029 ne ya hau 2023? Yaya faɗan da sama da shekara 20 ake yi yanzu aka lankwasa shi, Ake so a yi amfani da wannan faɗan, a ce wai wannan faɗan wai shine matakalan da ya kamata a riƙe kuma a kawo Muslim Muslim. To idan Muslim Muslim ɗin ta zo a wancan 2023 ɗin, ta hana faɗan Jos ɗin? A ta hana? A da Muslim Muslim ɗin ta zo, ta hana baturan nan ya shigo ya zo ya haddasa fitina a Jos? Haka ji maganar banza, malam. Saboda haka ku waye kawai, ku san me kuke yi. Faɗan Jos bayi da alaka da zaɓen wani. Faɗan Jos faɗa ne na kabilanci, faɗa ne wanda bai da alaka da musulunci. Yawa, faɗa ne wanda bai da alaka da musulunci. Kan sun saka son zuciyarsu, musulmai masu kabilanci sun saka son zuciyarsu, Kristoci wanda ba su fahimci addini ba, ba su fahimci rayuwa ba, sun hana Jos ta zauna lafiya. Jos akwai arziki a cikinta, an fatattaka ta. Ka duba Terminus, duka duka ba a yi asara ba? Kowa ba yana cikin asara ba? Yau inda Terminus tana nan, kasuwancin tana nan, dubban al'umma, mutum 100,000 nawa za su amfana a wajen? Mutum 100,000 nawa suke ci? Shaguna miliyan nawa ne a cikin wajen? Shaguna 100,000 nawa ne a cikin wajen? Amma da aka tarwatsa, ba a fasa kowa ya rasa ba? Waye a ƙasa? Da mu da Kristocin, ka faɗa, wane ne a ƙasa? Da mu da su dukkaninsu, babu wanda bai cutu ba. Muguwar muguwar hasadar da take jikin wasu ƙabilu waɗanda ba su san rayuwa ba a cikin jihar Jos, ita ta haifar da wannan damuwar, ita ta haifar da wannan damuwar. Kowa wahala yake sha. Su Biram ɗin ba a ba suka yi noman su ba, dan ba su da mene, ba karatu suke yi ba. Ballantana a ce suna da tarin arziki. Ya sai sun yi noma ne. To kun hana ku, kun ki ku zauna lafiya, kun hana masu wucewa su zauna lafiya, kun hana makiyaya su zauna lafiya, to kuma ba ku zauna lafiya ba. Dama haka ne, duk wanda ya ce uwar wani ba za ta yi bacci ba, shi ma nashi ba za ta yi ba. To haka ake zaune, su kashe a kashe su, yawa, su tara Fulani su kashe Fulani, su ma su zo su mene, su zo su kashe su. Wannan faɗan ne yake da sunan musulunci? Wallahi wannan faɗan ba faɗan musulunci ba ne. Ya kamata ma ka san wannan. Ai mun taba magana da wani Bafulatani cikin mutanen su na Miyetti Allah. Nace in za ku tsara wannan faɗan, ku ji tsoron Allah kawai ku tsare shi. Wallahi tallahi, duk wanda ya mutu akan wannan faɗan, kar ma ya zamanin a faɗan musulunci ya mutu. Yawa, dan wannan ba faɗan musulunci ba ne, faɗa ne na kabilanci. Faɗan Jos ba faɗan musulunci ba ne, faɗan kabilanci ne. Yawa, faɗan kabilanci ne. A faɗan musulunci aka ce ka je ka yi tsafi, ka je ka samu mutum kawai na zaune, ka je ka kashe shi, bai ganka ba, kawai sai je ya mutu. Sai dai kawai ya ji harbi, baya ganin ka. Kai matsafi ne. To na farko ma kai mushriki ne tukunna. Yawa, to akan haka fa ake. Yawa, su Biram da sauran kabilun da ake rigima da su, ba Kristanci ya koyar da su su je su yi wannan iya shegen ba. Tsagwaran kabilanci ne da hasada kawai. Yawa, su musulmanmu rashin haƙuri, yawa, da tsagwaran kabilanci, yawa, na ba za a bi hanyoyin da ya dace da musulunci ya tsara a warware matsala idan ta afku ba. Kowa son zuciyarsa yake bi. To kaga ko ta yaya za a zauna lafiya tunda kowa son zuciyarsa ne akan gaba? Sadaka faɗan Jos da daddiyar faɗa ce, faɗa ce wacce aka jima ana yi, faɗa ce wacce tun 90s ake buga ta. Yawa, faɗan ina, faɗan Kaduna da na Zangon Kataf da sauransu, duk wanda aka yi a baya, shin a lokacin Muslim Muslim, saboda Muslim Muslim aka yi su? A kabilanci ya kawo su. Laifin yan siyasar mu ne. Kuma yanzu su suka yi haddasa fitinan, kuma su zo su makale tsakanin fitinan domin samun ƙuri'unsu. Sadaka ya baba na Jos, dattijo, ka ji tsoron Allah. Farin gemu ya gama mamaye haɓanka. Abin da ya rage maka kaɗan ne, zaka gangara, zaka gangara. Zaka ka ji tsoron Allah, ka san zaka haɗu da Allah. Ka daina bata wa musulunci suna, ka daina jawo musulunci zagi, ka daina jawo musulunci zagi, ka daina jawo musulunci zagi. Wannan abubuwan da kake yi rusa musulunci yake, ba da musulunci kariya yake yi ba, bata wa musulunci suna yake yi. Mamba'in musulunci, qawaid ɗinsa, shurut ɗinsa, duk ya saba wa abubuwan da kake yi. Yawa, don wani mutum ɗaya, manufarsa ba addini a ciki, manufarsa ma ba al'umma a ciki, manufarsa mulkinsa ne. Yawa, a kansa za ka zo ka makale da musulunci kana yaudarar mutane, za ka je ka da Allah, wallahi tallahi. Saboda haka mu dai muna da fahimtar ba za mu yi Muslim Muslim ba. Yawa, me yasa ba za mu yi Muslim Muslim ba? Saboda Muslim Muslim ba ta yi mana abin da ya kamata ba. Muslim Muslim ba ta dawo mana da subsidy ba. Muslim Muslim ta daga subsidy na mene? Na wutar lantarki. Muslim Muslim ta kakaba tax wa kamfanoni, ta kai ma matakin motsi duk abin da muka yi mai tsotsan jinin jikinmu ake yi. Yawa, saboda haka ba za mu yi su ba. In Allah ya yarda sai kun faɗi, insha Allahu.
Yawa. Allah ya yarda. Tun daga kan shugabannin ƙasan har gwamnoninku sai kun faɗi in Allah ya yarda. Yawa. Allah ya sawake. Mu je karatu malam. Ya haƙuri mu je karatu. Za mu tashi 87 ko? Yawa. Saboda haka ka lura da kyau zaka ga wayannan ƙungiyoyin wallahi tallahi kusan fitina, wallahi masifa ne. Kai dole ba musulunci mai hana ƙungiya wallahi tallahi malam. Yawa. To gashi nan dai wai shugaba ne na ƙungiya amma banda bata mana rai kullum da jawo wa musulunci kaskanci ba abin da yake yi. Yawa. Shi wannan kwadayi, su kuma wayancan mene? Bara. Yawa. Shi wannan kwadayayye, su kuma wayancan mabarata. Yawa. Riɓi-riɓi da babban riga ragaga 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 an shiga can an fita nan. Yawa. Allah ya sawake malam. Allah ya sawake. Mu je malam. Matsalar Najeriya wallahi tallahi malam, matsalar Najeriya an kasa su a gaba masu kaɗai sun isa su kai ka abin nan. Allah ya sawake. Malam ya ce haddathana Abul Ahwas an Abi Ishaq qala ya ce haddathani man sami'a Hudhaifata yaqul, ya ce daga Abi Ishaq, Abi Ishaq yake cewa haddathani man sami'a Huzaifa, ya bani labari wanda ya ji daga Huzaifa. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake da'ifi. Ya kula yana cewa wane ne wanda ya ji daga Huzaifan? Kaga majhuli ne, ba mu san waye ba ne ba. Akwai rajulun majhul, shine wane? Man sami'a ɗin nan waye ne? Ya kamata ya faɗe shi ai. To bai faɗe shi ba, saboda haka hadisi ne da'ifi. Yana cewa ya kulu, yana cewa khallilu bainal asabi, ya ce ku tsatsefe tsakanin yatsunku fil wudu'i a yayin alwala, qabla an takhallala hannaru, tun kafin wuta ta tsatsefe muku. Kaga ma'anan hadisin na da kyau, saboda kai dubi da wailul lil aqabi minan nar, ma'anan hadisin na da kyau, sai dai kuma hadisi ne wanda yake mene? Da'ifi. Saboda haka ba za a yi aiki da shi ba ko da ma'anan sa na da kyau. An gane wannan kenan. Haddathana Hushaymun an Imran bin Abi Ata. Wannan hadisin ma hadisi ne da'if. Imran bin Abi Ata ɗin nan da'ifi ne. Kale ya ce ra'aitu Ibnu Abbas, ya ce na ga Ibnu Abbas tawadda'a, yayi alula, fa gasala qadamaihi, sai ya wanke kafofinsa guda biyu, hatta tatabba'a baina asabihi, har sai da ya bi tsakanin yatsunsa yana goggogewa, fa gasala kunne ya wanke su. To kaga hadisi ne wanda yake ma'anansa na da kyau, sai dai kuma da'ifancin Imran bin Abi Ata shine yasa hadisin ya zamo mene? Yana da rauni. Mustahabbi ne mutum ya zatsefe yatsunsa. Ina fata an gane wannan kenan. حدثنا ابن ألية عن محمد بن إسحاق عن شيبة بن نصاح قال يتي صاحبت القاسم. Wannan hadisin shi ma da'ifi ne, saboda Ishaq bin Yasar ɗin nan mudallis ne. Ishaq shine mai matsala, ina fata an gane. Ishaq bin Yasar mudallis ne shi. An Shayba bin Nisah qala ya ce sahibtul Qasima, ya ce ya zauna tare da Qasim bin Muhammad ila Makka, ya kasance tare da shi a lokacin da zai tafi Makka. Fara'aituhu, ya ce he na gan shi, iza tawadda, idan ya tashi zai alola, yudkhilu asabi'a yadayhi, yakan sanya yatsun hannunsa, baina asabi'i rijlaihi, a tsakanin yatsun kafofinsa. Kale ce wa huwa yasubbu al-ma'a alaiha, yana zuba ruwa akai yana wankewa. Fa qultu lahu, sai nace masa, ya Aba Muhammad, nace masa ya kai Aba Muhammad, lima tasna'u hadha, me yasa kake aikata haka? Kale sai ce ra'aitu Abdullahi Ibn Umar yasna'uhu, ya ce na ga Abdullahi Ibn Umar yana aikata irin abin da nake aikatawa ne. Saboda kaga da a ce hadisin ya inganta ba nan sana da kyau, sai dai kash hadisi ne wanda yake da'ifi, saboda Isa ɗin nan mudallis ne. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Hadisi na 90. حدثنا ابن نمير عن يحيى بن سعيد عن القاسم عن ابن عمر أنه رعاه في سفر. القاسم daga Ibn Umar ya ce shi ya ga wato ainihin Ibn Umar a yayin tafiya, yanza'u khuffaihi, yana ya cire wato ainihin khuffinsa, summa yukhallilu asabi'ahu, sai ya tsatsefe yatsun kafansa a lokacin da ya zo yankewa, da a lokacin da ya zo wankewa yatsun hannu, ya yatsun wato ainihin kafa ya tsatsefe su a yayin da ya zo wanke kafansa. Saboda haka wannan yake gwada istihbabin wanke me tsatsefe yatsun mene? Yatsun kafa. Hadisi na 91, hadisi ne wanda yake sahihi, wannan rijal ɗinsa siqat ne.
Haddathana Waki'un an Sufyan an Mansur an Talha. Matsalan daga Talha ne. Talha ɗin nan lam yurwa min Abdullahi, Talha bai rawaito daga wani ba, daga Abdullahi bin Umar ba. Saboda haka Talha yana da matsala. Ina fata an gane. Saboda haka cikin isnadin akwai munqati. Talha bai ga Abdullahi bin Mas'ud ba, saboda haka ba bai rawaito daga gare shi ba. Abdullahi bin Mas'ud ne ba Abdullahi bin Umar ba. Ina fata an gane. Wannan kenan. Kuma bai ci daga gare shi ba, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya faɗa cikin Marasil, yayi ishara akan wannan. Saboda haka Talha yana da matsala. Daga Abdullah ya ce wai daga Abdullah ibn Mas'ud kala ya ce khallilu baina asabi'ikum bil ma, ya ce ku tsatsefe tsakanin yatsun hannunku da ruwa qabla an tahshu hannaru, tun kafin Allah madaukakin sarki ya gasa wayannan yatsu da wuta. To sai dai kash, hadisin bai inganta ba. Ina fata an gane. Saboda Talha bai ji daga Abdullah ibn Mas'ud ba. Hadisi na gaba again daga Talha din ne, shi ma bai inganta ba. Haddathana Yahya ibn Ya'la At-Taymi an Mansur an Talha an Abdullah ibn Mas'ud, ya ce bi misli hadisi Ibn Numayr, sai rawaito da kaman misalin hadisin Ibn Numayr, saboda haka bai inganta ba shi ma. An gane? Wannan kenan. Hadisi na 93, haddathana Waki'un an Abi Makin an Ikrama an Ibn Miskin ya zo da shi ko? Eh, akwai nuskan da ta zo da an Ibn Miskin. Wannan ya zo da an Abi Makin. Eh, akwai nuskan da ta zo da lalle Ibn Miskin. Eh, ba matsala wannan insha Allah. Ina fata an gane. To amma daga Ikrama kale ya ce iza tawadda'ata, ya ce idan ka tashi yin alwala, fabda bi asaibiika, ka fara tsatsefe yatsun hannunka, fa khallilha, fabda bi asabiika, ka fara da yatsun hannunka, fa khallilha, ka tsatsefe ta. Fa innahu kana yuqal, domin ya kasance ana cewa huwa makilu shaytan, wajen mafaka ne na shaytan, wajen da shaytan yake yin bacci ne tsakanin yatsun ka ɗin nan. Saboda haka ka mene, ka tsatsefe su, mafaka ne na shaytan. Hadisin hadisi ne wanda yake hasan. Abu Makin ɗin nan shine Nuh bin Rabi'a al-Ansari. Hafiz bin Hajar ya tabbatar da cewa saduqun ne, saboda haka hadisi ne wanda yake hasan. Ina ba ta gane wannan kenan. Hadisi na gaba ya ce haddathana Waki an Isra'il an Abdul A'la qala, ya ce ra'aitu Ibn Hanafiyya tawadda'a, ya ce na ga Ibn Hanafiyya yana alula, fa khallala aswabi'ahu, sai tsatsefe tsakanin yatsunsa. Da haka wannan hadisin shi ma babu laifi a kansa. Dasana Abdurrahim ibn Sulaiman an Ash'as an al-Hasan. Ash'as bin Saur al-Kindi da ifi ne. Ina fata an gane. Saboda haka wannan hadisin da'ifi ne. Ash'as bin Saur al-Kindi sunansa. An al-Hasan kale ya ce khallilu asabi'akum, bai hadu da Hasan ba. Yace Hasan ya ce ku tsatsefe tsakanin yatsunku bil ma'i, da ruwa. La takhallalaha an-naru, la takhallalaha narun an qalilun buqyaha, ya ce la takhallalaha an-naru, kada ku bari wuta ta gasa su, qalilun dan kadan, buqyaha, wanda duk ƙarancin buqyaha, ma'anan buqyaha shine duk ƙarancin abin da ka bari to Allah zai gasa wannan tsakanin da wuta. Ina fata an gane wannan kenan. Akwai nuskan da ta zo wato ainihin taqiyaha ko taqiyaha, ku tsoraci wannan gaban da za ku bari wanda ba ku tsatsefe shi din ba da wuta. Ina fata an gane. Eh, okay, ya abaha ko? Eh, to kaga namu kuma ya zo da buqiyaha. Akwai nuskan da ta zo da taqiyaha ma, taqiyaha kai, taqiyaha. Wannan kuma ya zo da mene? Ya abaha ko? Naka ya zo da ya abaha. Eh, to abin nufi la takhallalaha narun, kada ku bari wuta ta mene, ta gasa ta, ya abaha, wutan ba za ta ki gasa inda ka ki mene, ka ki wankewa ba. Ina fata an gane. So saboda haka ana samun bambanci na nusakha wani lokaci haka.
Allah ya samu dace. Maganan ya fito? Hadisi ne wanda yake da'ifi, saboda ka karkata da hankalinka akan dole ma sai ka abin nan ɗinsa. Hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Ko ba ma maganan Annabi ba ne, magana ne na mene? Na tabi'i. حدثنا أبو داود الطيالسي عن هشام عن يحيى ya ce anna Ababakar as-Siddiq radiyallahu anhu. Wannan hadisin shi ma bai inganta ba, hadisi ne wanda yake akwai makalata kansa. Yake cewa daga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana faɗa ce la tukhallilanna asabi'akum bil ma, ce ko dai ku tsatsefe yatsun hannunku da ruwa, aula yukhallilanna Allahu bin nar, ko kuma Allah madaukakin sarki ya wato ainihin tsatsefe muku shi da wuta. Okay, a wannan hadisin la ba sabihi, babu laifi a kansa. Kaga ma'anar sa yana da kyau, maganar Abubakar. Hadisi na gaba hadisi ne wanda yake da'ifi, saboda akwai Abi Saura. Abi Saura ɗin nan da'ifi ne. حدثنا عبد الرحيم بن سليمان عن واصل بن صائب عن أبي سورة. أبي سورة ɗin nan da'ifi ne. An ammihi Abi Ayyub, daga babbansa Abi Ayyub kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce habbadhal mutakhalliluna, wai Annabi ya ce wai madalla da masu tsatsefe yatsun hannunsu da na kafa, madalla da masu tsatsefewa. An tukhallila baina asabi'ika bil ma'i, shine kame ka tsatsefe tsakanin yatsunka da ruwa. Wa an tukhallila min at-ta'ami, sannan ka suda hannun a yayin da ka mene ka ci abinci. An gane? To sai dai kash, wannan hadisi ne wanda yake da'ifi kamar yadda malamai suka yi ishara a kansa. Ina ba ta an gane. Yawa, Allah ya samu dace. Babi na gaba, babun fi takhlilil lihyati fil wudu. Babi da ya zo zai magana kan tsatsefe mai Bilalin qala, ya ce ra'aitu Ammar bin Yasir tawadda'a, ya ce na ga Ammar bin Yasir yana alola, fa khallala lihiyatahu, sai ya tsatsefe gashin mene, gashin gemunsa. Fa qultu lahu, sai nace masa, fa qala, sai musannaf ba fashi. Al-musannaf ba fashi. An yi hayaki, an yi hayaki, shedan yayi kururuwa, yayi kururuwa, yayi pumping, yayi pumping. Ai mu wa baban da tabdila ne, in ka bi namu hawan jini sai ya kada kai. Gashi dai yau hadisi na 100 muke. Ikon Allah, Najeriya kenan, ƙasar mu ta gado. Idan abun in aka ɗauko wani abu fa kai ka ce za a kona ƙasa ne. Yawa, kuma a banza kururuwan shedan ne kawai. Shi yasa in baka gane, in baka fahimci da'awa a Najeriya ba, in baka fahimci da'awa a Najeriya ba, wallahi ba za ka iya ba. Wallahi ba za ka iya ba. Wani ne yana gani yake cewa sauran malaman Najeriya, ai su Albani, su Sheikh Jafar, duk Allah ya musu albarka, ai su ba irin wannan Jamilun ba ne mai taurin kai, bayi ɗaukan shawari. Ai ni da ina son shi, ni in samu soyayyanka. To inda na zauna in fara wa'azi ne dan in samu soyayyar mutane, na rantse da Allah ba abin da ya hada da wa'azi. Ah, shi ne ba ni ban zauna ina wa'azi domin samun soyayyar mutane ba. Kai kake bata kanka lokaci wallahi. Kai kuma ta nan ka bullo, wai ai ni da ina son shi wannan Jamilun, yanzu kuma ni gaba ɗaya ma bana following ɗinsa. In baka yi on following ba ma Allah. To ya ni da ban zauna saboda samu followers ba. Ka tambaya ga Malam Abdullahi nan yana nan. Allah ya ji kan Malam Yahaya, Allah ya masa rahama. Malam Abdullahi, muna karatu a masallacin nan, dan Allah shekara 7 da ya gabata mun wani lokaci ba ni da kai kadai muke karatun ba. Daga ni sai shi wallahi a cikin masallacin nan, kuma ban fasa ba ina yi. Duk ranan karatun ya zo wallahi za mu yi. Daga ni sai shi a cikin masallacin nan, gashi nan.
Kwanan nan ma akwai bidiyon da yake yawa kan haka, akan karatu a TikTok.
Akan karatu?
Eh.
Okay.
Karatu garin ya ne sai na canza ya juya kyamara. Babu kowa. Ba ki sai bidiyon ba ne.
Okay.
Ba ki sai bidiyon.
Zai iya kai kusan shekara 4 ko shekara 5.
Gaskiya lokacin da bidiyon ma baya kiliya lokacin.
Bidiyon sai yawo yake.
Bidiyon yana yawo.
Onye to me ne?
Yan yaski suna nan suna fama.
Okay, wai dan babu mutane a cikin masallacin. I'i.
Iko Allah. A'a. To babu mutane a masallacin, kai yanzu da ka ɗauka yawo da shi ba kai gashi ka gani ba? A'a. Shine. Kuma lokacin da ake matsalar iyaka na gudu iyaka na sai, akwai karatuttukan da muka yi da yawa a cikin masallaci muke ɗauka, ba kowa. Ba kowa ciki. Akwai wasu karatuttuka ba a nan masallaci muka yi da su Malam Umar, ba kowa. Daga mu sai su Malam Yusuf yan media kawai muke ɗaukan karatu. Ha, to ka kimanta ka gani, in dai mai wa'azi wai sai mutane sun taru a gabansa zai yi wa'azi, to wallahi yayi filin. Wallahi yayi filin. Ka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya kasuwa da masu sauraron sa ne? Suna kasuwancin su, amma yana wa'azi a gefen kasuwa. Annabawan da suke tafiya cikin layi suna wa'azi wa mutane, wani a dake shi. Kenan su ba kan daidai suke ba? To ka zo in baka labari, ga Malam Abdullahi nan. Shekara 5 da ya wuce mun sauke littattafai nawa? Kusan biyar muka sauke a masallacin nan. Wallahi tallahi akwai lokacin da daga ni sai shi muke zama masallacin nan muna karatun nan. In mun gama karatun ya rufe masallacin ne kuma in kama gaban kai, kuma ban fasa ba. Kai ni ban baka sani ba, ni ba baya cikin lissafi na cewa wai sai mutane sun taru yin wa'azi na. Ni kawai abin da na ɗauki wa'azi sauke nauyi ne. Amma tun da sifika akwai mutanen anguwan da yawa, wani baya iya zama, amma yana daga kan gadansa. Abin da zai tabbatar maka da yana zama shine in mun yi karatu lokacin da muke Ahalari, wani lokaci sai mun gama karatun tukunna sai mutum ya biyo ka ƙofar gida, "Malam, akwai kaza da aka yi bayanin nan, da Allah menene karin bayani akan haka?" To da bai ji daga kan gadansa, ta ina zai tambayan? Su haka mutane Allah ya jarabce su yanzu, su zauna a wajen da ake wa'azi ba sa iyawa, saboda isa wa alaihimu shaytanu. To kai sai ka fasa wa'azin saboda ba a zama? Kuma Allah madaukakin sarki ne ya kawo sauƙi. Kar ka taba sawa a lissafinka. Wannan yana kira zuwa ga matasa ne masu wa'azi. Kar ka taba sawa a cikin lissafin ka kana wai kana yin wa'azi a angon ko sai mutane suna cika masallaci kafin ka zauna, kafin ka yi. Wannan lissafin tuntuni an shafe ta. Tuntuni mun wuce wannan, ba ta wannan muke yi ba. A'a, la an yahdiya bika rajulun wahidun khairul laka min humrin. Mutum ɗaya ya zo ko wucewa ya zo ya ji ka fassara hadisi ɗaya a Facebook ɗinsa, ya sa datansa ya ji ma'anan hadisi ɗaya wuce, wallahi ka amfana, ka yi rabauta. Damuwar shi ne shi ya je ya amfani da shi ba tare yuyuyu ba. A to yanzu ka gaya mun taron wa'azin ƙasa da ake cikawa mara amfani, me amfaninsa? Ka gaya mun fa'idan da yake cikin taron wa'azin ƙasa da suke zuwa daga garuruwa su yi ta accident, me amfanin shi yanzu? Yanzu taron wa'azin ƙasa na da amfani ne? Ba shi da wani amfani. Malaman su zauna su sauke usulul salasa, ba su sauke ba. Su zauna su karantar da kitabu tauhid, ba su karantar ba. Su karantar da Ahalari, ba su karantar ba. Su yi Ishmawi, ba su yi ba. Okay, oh to yanzu ma idan muka zo kenan muna karatu yanzu dan babu mutane a masallaci, shi ma yanzu wannan abin zagi ne? To waye abin zagin ya kamata, waye kamata a zagar? Shin su mutanen ne za a zaga ko mai wa'azin? Waye mai laifi? Shi mai wa'azi ba sauke nauyinsa ba? Ku da kuka ki zama ba ku ne da matsala ba? Ku ta shafa wannan. Ku ta shafa wannan. Mukan zauna mu yi karatu, wallahi tun mukan zauna mutum ɗaya har aka zo ana taruwa a zauna a saurara aji. Dama ni na da wata ɗabi'a, lokacin da nake sabis ma a Jigawa, nakan tafi ƙauyuka. Idan na tafi talle na a lokacin sabis nake da kayan ƙofa nake talle, ka je cikin Dutse ka je ka tambaya ka ji. Amma idan na fita da kayan talle na kama hanya, na je gari, nakan tsaya in ajiye kayan tallan sai na yi wa'azi kafin tukunnan buɗe kayan tallan. Idan na tarar da kasuwa, nakan ci kasuwa lokacin da mutane suka nutsu, na gama talle na kuma sai mene, sai in buɗe wa'azi. Ƴan ƙauyukan nan na ƴan tsakani, Shuwarin, tsakanin Andaza da sauransu, garuruwan nan da yawa babu inda ban kewaya ba. Tambaya ne da roƙo ba zan yi ba, amma ga kayana, idan na zo na yi talle na, na gama kasuwa ta kuma sai in buɗe wa'azi. Kai, zan yi sari tun daga Kano, zan yi sari tun daga nan nake fara sai da kaya har in zo Shuwarin. Idan na ga inda ya kamata a yi wa'azi ne a ƙofar masallaci ma, wani lokaci a ƙofar masallacin Juma'a a Wudil, ko lokacin da na tsaya na yi sallar Juma'a ne na ga wata barna a wajen, na tsaya na yi sai da takalmi kuma na yi wa'azi kuma na shigo mota na dawo. A to sai kuma yaya? Kes ɗinka ne wannan?
Akwai wani malami a unguwar mu, Allah ya saka da alkhairi, mutum ne mai jajircewa.
Amin. Na'am.
Ana cewa malam Khidir.
Na'am.
A ce masa jami'a. Dan Gwaram ne shi ma.
Na'am.
Wallahi malam idan yana karatu sai ɗansa, sai kyamaraman ɗansa.
Ra'aita.
Kuma wallahi bai taɓa bari ba.
Ha?
Sai kwanan nan sai yayi wata.
To ai abin da mutane ba su gane ba, I am sorry to say, a ramma, abin da mutane ba su gane ba, kaga wannan wa'azin? Kaga wannan wa'azin? Na rantse da Allah, da mutane su saurara da kasu saurara, ni dai zan yi. Saboda abin da yake kai na wanda nake sauke nauyi ne. Ka san har yanzu ƴan Najeriya ba san me ake kira da suna sauke nauyi ba. Ta ɓangaren rayuwa da addini ba su san shi ba. To akan matansu ma ba su san hukuncin sauke nauyi ba, ballantana akan addinin su. Saboda haka in zagi ne, ni fa zagi yanzu turare ne a jikina, da shi nake yawo. Kai ni fa in gari ya waye in ban jima ana wannan kaza wannan kaza yayi kaza ba, wala ni fa bani jin daɗi yadda ya kamata ma, dan turare ne. Ni kaga ashariya, kaga zagi, kaga zargi, kaga mene, kaga kaza, ka zamo dan bid'a, kaga wane ne, ulama tumbuna kenan. Ka san su har dan bid'a suke ce mun ulama tumbuna. Eh, shine wani dan dariƙa ya ce in dai aka ce Jamilu dan bid'a ne, to ni dai ban ga Ahlus sunna a kasan a cikin ku ba. Saboda a cikin ku ban ga dai wanda yake tunkur bai ganin mutuncin mutane akan bid'a irin sa ba yanzu. Yace to in dai dan bid'a ne, to ƴan izala dai a cikin su ba Ahlus sunna. Yawa, to har dan bid'a ulama tumbuna sun gaya mun. To ni yanzu zagi ai turare ne, da ka feso shi to da shi nake jin daɗin tafiya. Wallahi talla an gari ya waye in ba an fesa mun shi ba, tafiya na bayin daidai malaminu. Yawa, ma in na ji an cika gari ana ta rugugi, ana ta rugugi, ana ta rugugi kaman yaya. Ah, to alhamdulillah. Sai kaga ni na riga na saba wallahi yanzu. Na rantse maka da Allah, wallahi na saba, ya bi jikina har da kashushuwa. Yawa.
Last week.
Eh. Na'am.
Abokina da shi ma dan hayaniya ne, shi ma idan aka yi
Eh. Na'am.
Muka je masallaci sai ka zo lokacin ran da malam Sagir yayi.
Ranar da malam yayi dan talikin na, na'am, eh.
Daga malam Jamilu har wani kyau ya tsara ne.
A'a.
To hankali
To aikin sauke nauyi ne. Shine. Yawa, ni da duk wannan ashariyan a sosai ba kuwa, wannan ashariya da wannan hayaniyan, wallahi ne abin da nake ɗaukar su kai hayaniya ne na shirme. Yawa, ai ga sunan ga su aran ma wani lokaci sai sun ebo zafin kansu, sai mun zo mun zauna tukunna muka fara tani ce musu Allah aje wannan makana, malam makana zai wuce. Rabu da su kawai, duk wanda duk kowa yana faɗan, kowa na ba da abin da yaga zai iya ne. Suna faɗan iya wannan ashariyan da zage-zage shi ne abin da za su iya, shi suke yi kuma. Mu ma ko muna abin da za mu iya ne, to kwaje abin da zai iya mana. Ba shi kenan ba, karatu ne dai muna kai, kuma mu fasa ba, kuma za mu ci gaba da yi, kuma baka isa ka hana ba. A to shi kenan ai. Yawa, baka isa ba, baka isa ba, shugabanka bai isa ba, shugaban majalisa malaman bai isa ba, ba wanda ya isa a cikin ku ya hana wani abu. To ka gaya mu abin da za ku iya hana, to ba sai dai ta kallon ku ba kawai. In kun yi na dariya mu muku dariya, in na cuna hauka ne mu cuna muku, shine kawai. Ya ku je ku yi ta yi. To dai alhamdulillah, to dai gashi yau muna hadisi 100. Yawa, kuma fa kowa yayi laushi. Eh, an gaji dai da munafurcin da zagin da gyaran da komi komi, kowa ya mukurkusa, kuma dai an koma teburi kuma an zauna. To sai kuma yaya? Ba subject. Ah, yaran ulama utunguna ba market, yaran ƙungiya ba market ko? Allah ya samu gane. Mu tura muna hadisi na 100 ko? Yawa, malam ya ce hadisi na 100 cib. Haddathana Abdullah ibn Numair an Ubaidillah an Nafi an Ibn Umar annahu kana yukhallilu lihiyatahu. Nafi ya ce yaji daga Umar. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Hafiz ibn Hajar ya ce marawacin hadisin siqa ne. Ubaidillah ɗin nan ya ce siqa ne. Yace annahu kana yukhallilu lihiyatahu, yaga Abdullah Ibn Umar yana tsatsefe gashin gemunsa. Saboda haka mutum ya tsatsefe gashin gemunsa lokacin da ya zo alwala. Hadisi na 100 cif, kuma hadisi ne ingantacce. Hadisi na 101, haddathana Mu'tamir, Mu'tamir bin Sulaiman an Abi Ma'anin. Abi Ma'anin ɗin da majhuli ne, ba a san shi ba, sadaka wannan hadisin da'ifi ne. Ina fata an gane. Yace ra'aitu Anasan, ya ce ba mu san shi ba. Magana cewa wai ya ga Anas, wannan wani magana ne na daban. Kaga ba a san shi ba, ajiye magana sa a gefe kawai. Ina fata an gane. Yace ra'aitu Anasan, ya ce wai ya ga Anas tawadda ayna alula fa khallala lihiyatahu, sai tsatsefe mene? Gashin gemunsa. Allah ya samu dace. Saboda haka wannan hadisi ne da'ifi. Hadisi na 102, haddathana Waki'un an Usama an Nafi an Ibn Umar annahu kana yukhallilu lihiyatahu. Yace daga Ibn Umar ya kasance na tsatsefe gashin gemunsa iza tawadda'a, idan yayi alola. Ina fata an gane. Wannan hadisi ne wanda yake hasan, babu laifi a kansa. Kaga duk wanda yana gwada mana mene? Shin wannan hadisan duka suna nuni akan mene? Mustahabbanci na tsefe gashin gemu, ba wajibi ba, kamar yadda za mu karanta ku ji. Haddathana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq qala ra'aytu Sa'id ibn Jubair tawadda'a. Wannan hadisi ne wanda yake mauqufi. Yace ya ga Sa'id ibn Jubair yana alula fa khallala lihiyatahu, sai tsatsefe mene? Gashin gemunsa. Wannan hadisin hadisi ne mauqufi, hadisi ne hasan. Haddathana Waki anil Mu'alla bin Jabir anil Azraq bin Qais qala, ya ce ra'aytu Ibn Umar, ya ce na ga Ibn Umar yukhallilu lihiyatahu, yana tsatsefe gashin gemunsa. Wannan hadisin ma hadisi ne wanda yake hasan, babu laifi a kansa. Ina fata an gane. Da cewa Imamun Nasa'i Aisha an Yazidi ar-Raqashi an Anas anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana a gare shi ya kasance idan ya tashi alola yukhallilu lihiyatahu, yakan tsetsefe gashin gemunsa. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake sahih. Imam Ibn Majah ya fitar da shi a cikin Kitabut Tahara, babu ma ja'a fi taqlil lihya. Hadisi na 107, haddathana Waki an Shu'ba an al-Hakam an Mujahid annahu kana yukhallilu lihiyatahu idha tawadda'a. Daga Mujahid bin Jabr ya ce ya kasance na tsatsefe gashin gemunsa idan ya tashi yin alwala. Wannan hadisin shi ma hadisi ne wanda yake ingantacce. Haddathana Abu Usama da Khalid bin Dinar kale ya ce ra'aitu Ibn Sirin, ya ce na ga Ibn Sirin tawadda aina alula fa khallala lihiyatahu, sai tsatsefe gashin mene? Gashin gemunsa. Saboda haka wannan hadisin hadisi ne mauqufi, shi ma la ba'sa bi, hadisi ne ingantacce. حدثنا أبو إدريس عن هشام قال ابن سيرين يخللها، كان ابن سيرين يخللها. ابن سيرين ya kasance na tsatsefe gashin gemunsa. Wannan ma hadisin hadisi ne isnadin sa ingantacce ne. حدثنا يحيى بن يمان قال حدثنا سفيان عن الزبير بن عدي عن الضحاك قال ya ce ra'aytu yukhallilu lihiyatahu, ya ce ya ga Dhahak yana tsatsefe gashin gemunsa. Yana fata an gane. To saboda haka wannan hadisin shi ma la ba'sa bihi. حدثنا وكي عن أبي عاصم الرجل، عن أبي عاصم الرجل. Wannan hadisin da'ifi ne saboda an samu ibhami, ar-rajul lam yusammihi, ga wani mutumi wanda bai faɗe shi ba, waye mutumin? To saboda haka hadisi ne da'ifi. Mutumin wai ya ce anna Aliyan, lalle Ali marra ala rajulin yatawaddau, ya wuce wani mutumi yana alola, fa kala, sai ce khallil, sai ce ka tsatsefe gashin gemunka, ya'ani lihiyatahu, yana nufin mene? Gemunsa. An gane? Hadisi na gaba, hadisin wannan hadisin hadisi ne wanda yake mene? Da'ifi. Hadisi na 112, haddathana Zaid ibn Hubab an Umar bin Sulaim al-Bahili qala, ya ce haddathani Abu Ghalib qala qultu li Abi Umama, nace wa Abu Umama akhbirna an wudu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ka ba mu labari akan alolan Annabi. Fatawadda thalathan, da ya tashi sai wanke gabobinsa sau uku, wa khallala lihiyatahu, ya tsatsefe gashin gemunsa, wa kala ce haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu, ya ce haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikatawa. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake hasan, saboda haka ya inganta. Na 113, حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا إسرائيل عن عامر بن شقيق عن أبي وائل قال ya ce رأيت عثمان يتودأ, ya ce na ga Usman yana alola, fa khallala lihiyatahu, sai ya tsatsefe gashin mene? Gemun sa salasan so uku. Wa qala ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa'alahu, ya ce na ga Annabi yana aikata haka. Wannan hadisi ne hasan, akhrajahu at-Tirmidhi fi kitab at-Tahara, Imam Tirmidhi ya fitar da shi a kitab at-Tahara. Ina fata an gane. Saboda haka ka tsatsefe gashin gemun kan ka tashi. Haddathana Waki an al-Hasai an al-Haytham bin Jammaz an Yazid ibn Aban, Yazid ibn Aban ɗin nan da'ifi ne. An Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce atani Jibrilu, ya ce Jibril ya zo mini wai, Faqala, ya ce iza tawadda'ata, idan ka tashi yin alwala, fa khallil lihyatak, to ka tsatsefe tsakanin mene? Gemunka. Wannan hadisin hadisi ne da'ifi, bai inganta ba, saboda Yazid ibn Abban da'ifi ne. Na 15: حدثنا فضيل عن ليث عن نافع عن ابن عمر أنه كان إذا تودع خلل لحيته. Ibn Umar ya gabata wannan, ya gabata akan cewa Ibn Umar yana tsatsefe gashin gemunsa, mun yi shi. حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا حسن بن صالح عن أبي الهيثم عن إبراهيم أنه تودع, ya ce Ibrahim yayi alula, wa khallala lihiyatahu, sai tsatsefe gashin mene? Gemunsa. Babu man kana la yukhallilu lihiyatahu wa yaqulu yakfika ma sala alaiha. Babi da ya zo zai magana akan mutumin da bai tsatsefe gashin gemunsa ba, sai ya ce ya ishe ka ruwan da ya gudana akan ruwan. Man an Sa'id Az-Zubaydi qala, ya ce sa'altu Ibrahim, ya ce na tambayi Ibrahim, ukhallilu lihiyati bil ma, ya ce shi da hadisin Anas da ya zo a Sahih Muslim. Tawadda'a, ya kasance idan annabi ya tashi yin alwala, akhadha kaffan min ma'in, annabi yakan riki ruwan gemi. A babi na a shafi na 185, dan ya kawo hadisan, kowane hadisi kuma sai da ya gwada matsayinsa. Ina fata an gane, wanda yake da'ifi ne ya tabbatar da da'ibancinsa, wanda ya inganta ya tabbatar da ingancinsa. Da ya zo a nan sai ya ce hadisin da muka karanta na nan da hadisin da muka karanta wanda Sa'id Abu Aziz yake da fahimta na wannan abun ya sa ya zama wajibi, ya ce wal hadithani, ya ce hadisan nan guda biyu yadullani ala mashru'iyyati takhlilil lihya, suna nuni ne akan shar'ancin tsatsefe gashin gemu. Wa qad ikhtalafa an-nas fi dhalika, ya ce amma malamai sun yi saɓani akan haka. In suka ce annas suna nufin malamai, ba mutanen gari ba. An gane? Dan jahili ba a sashi a lissafi. Fa dhahaba ila wujubi dhalika fil wudu'i, wasu sun tafi akan wajibcin yin haka a cikin mene? A cikin alwala. Kaga Abu Aziz yana cikin su. An gane? Wal gusli, da kuma wato ainihin wankewa. Yace amma Al-Hasan bin Salih da Abu Thawr da Zahiriya da ma waɗanda ba su ba sun kawo akan lafazin hadisin da muka karanta na haka za a marani rabbi, cewa haka Ubangiji na ya mun umurni, wannan na gwada wajibi ne. To amma wasu malaman suka ce to ai ya ce amarani, a cikin wannan akwai khususiyya. Ko ba ku gane ba? Yace haka Ubangiji na ya mun umurni, da haka ya ce Ubangijinku ya muku umurni, to kaga wani abu ne na daban. Yanzu ya keɓanta ma wani kenan? Wa annabi. A fiqhul hadis din abin da su suka cire, suka ce inda ya zama umumiyan ne lil umma, da annabi ya ce haka annabi haka Allah ya mana umurni gaba ɗayan mu. Fiqhu kenan. Yace wa zahaba Malik wa Shafi'i wa Thawri wal Auza'i ila anna takhlil al-lihya laysa biwajibin fil wudu'i. Tsatsefe yatsu, tsatsefe gashin gemu a cikin alola baya cikin wajibi. Wa qala Malik, Imamu Malik ya faɗa, wa Ta'i Hanbal wa Ishaq wa Abu Thawr wa Daud wa Tabari wa aksar ahli ilmi an sai dai ayi zage zage a sauka babu.
To ai abin da suka sani kenan.
Kuma da suke cewa wai a duba mustawan ɗaliban da ake karantarwa, su malaman lokacin da suka yi rubuce rubucen su akwai wannan masu karance karance.
A'a, kai da Allah ya wannan magana ba san shi ba. Ƙasashen Larabawa na zauna a cikin sa, na sani duk wata munafurci da wani dodorido da 419 da malaman Najeriya suke zuwa su je su yi ƙarya wa Laraba su karɓi kuɗin su, duk na san wannan abubuwan da ake yi. Sadaka car da car, cur da cur nake kallon kowa da ka gani. Yawa. Sadaka ni ba na cikin ɗaliban da aka sa kansu a buhu. Yawa. In gama yawo na shekara da shi kusan shekara 7 ina yawon karatu, haka kawai ka zo ka ɗauke ni ka sa aljihunka. Sannu tabbi lalle kan a lalle, wallahi tallahi, wallahi tallahi, a wallahi tallahi, kana buƙatar mene? Kana buƙata akai ka Dawanau. A kana buƙatar akai ka Dawanau. In je in gama yawo na, ina neman ilimi na da wahala, hadda ko na yi, na rantse da Allah. Kawai ka zo ka ɗauke ni haka kawai suddan, kawai ka sa na aljihunka dan ga daren wai kai malami ne a ƙasar nan. Kawai abin da kake so shine zan yi, duk abin da baka so kuma in bar shi.
Ai wallahi ƙaryarka ta sha ƙarya. Wallahi ƙaryarka ta sha ƙarya. Wallahi. Da saboda haka ga mu ga ku.
Amma shi malamin Allah ne baya ƙarya.
Yawa. Shine.
Domin iyayen mutane ya ce ba da shawara.
A'a, ai ka san abin da suke, a'a, ai abin da suka daura ɗaliban su akai shine idan malami ya hana ka, baka ji wani malami ya fito ba? Me yake faɗa? Yace shi yanzu wannan karatu da yake da tafsirin sa, inda malamin sa zai kira shi ya ce masa ya bari, wallahi da zai bari. To na rantsi da Allah ba malamin da ya isa ya hana ni wannan abu.
Dama aikin Allah yake.
Bari ka jin gama, duk duniya, duk duniya, duk duniya ba wanda ya isa ya hana ni wannan abin da nake, ba malami ba, ko bangon Qur'ani ne kai. Bari in gaya maka. Kai in kana tafiya alifin ba'un na fita a jikinka dan malanta, baka isa ina karantar da hadisi ko ina karantar da Qur'ani a makaranta baka ce wai in bar wannan abin, wallahi in bari ba. Ƙaryar ka ta sha ba malami ba, kowaye kai. To ni duk duniya ba malamin da isa ya hana ni abin da nake yi. Idan ka ga na bari, to kai abin sabon Allah ne. Amma kawai wai dan kai malami ne, wai a'a, wai ka fara karantawa wai kafin in fara. Saboda haka yanzu na zo ina karantar da hadisi, ina koyar da Qur'ani, ina koyar da aqida, sai ka kira ni ka bar wannan abu. To kai da kake bautan malami, malamai kenan. Ni duk duniya ba malamin da nake bautan sa, kuma ba malamin da ban iya saba masa ba ne. Babu shi a duniya wallahi. Saboda haka kai ne kake kallon malamin ka ne, ka je kana tafsiri, in ya kira ka ya ce kar ka ƙara yi daga yau, shikenan ka kuma ka je ka nade ka zauna. Shi yasa ma kuka daina tafsirin. Idan malamin ya zo gari sai ku je ku dukufa a garin su, a gaban sa. Al'umma suna buƙatar ku a garuruwan ku, a ƙauyukan ku, ba ku je ba. Kun zo kun baje babban riga bunjima, kuna zaune a gaba. Me zai koya muku? Oho. Ka je ka gama jami'a, ka yi digiri, ka yi masters, ka yi PhD, ka zama professor, amma har yanzu kana cewa wai idan malami ya ce maka ka daina karantarwa za ka bari. To aikin banza, karatu kama bai da amfani. Baka ma san kanka ba, kuma wallahi baka da manufa. Na rantse da Allah baka da manufa, kuma baka ma san addinin mawa ake yi ba. Sa'ad bin Abi Waqqas, a lokacin da mahaifiyarsa ta zo ta ce masa ya bar addinin nan, in baka ba za ta mutu, za ta kashe kanta, me ya gaya mata? Yace, "Baba, ki ci abinci. Baba, ebi gaya kawai, ki ebi gaya, baba." Yace, "Baba, da za a wayi gari kina da rayuka 1000, a cire wancan, a cire wannan, a dinga cirewa, kina cewa ke ba za ki yadda ki rayu ba sai idan na bar wannan addinin ko na bar bin Annabi Muhammadu da abin da yake karantarwa." Yace inda zai rage sauran rai ɗaya a cikin 1000, a ce wallahi tallahi in ba haka ba za ki mutu. Yace to wallahi ina ji ina gani kina shure shure ki wuce. To na rantse maka da Allah, inda a ce maka shugaban majalisan malaman ku da malaman ƙasar nan za su haɗu ranka takaf, a ce duk ga sunan, idan ba mu bar karatun nan ba mutuwa da su yi, duk sai dai a kai su kabari dukansu, duk sai dai mu tura su, mu haɗa su da ƙasa, mu musu addu'a. Yawa. To kaga inda ka fahimce ni a haka, da ka daina wahala da kanka. Yawa. Saboda na rantse da Allah, inda zan zo yana shure-shure na ce ka daina almusannaf, ka daina, ka bari. Eh, in baka bar almusannaf ba, wucewa zan yi, wucewa zan yi. Zan ce to alhamdulillah, mu kawo ku je kuɗin ko likafani, taho da likafani, dan da mu saka a ciki, wallahi mu tura ka. Dan ba fashi, wallahi sai an yi. Kana ji kana gani, za mu saka a likafani ka ƙara samu tura ka a rami, mu dawo kuma ka ji ana innal hamdalillah. Yawa.
Ake akan kabarin sa ma rayuwa.
Ci gaba da karatun al-musannaf da muke gabatarwa, mun tsaya akan hadisi na 100 da kaza. Lokacin ka wuce rami, mun kai ka. Yawa, abinda ka tara kuma a zuwa kasa wa yara shikenan. Yawa. So saboda haka ya jama'a, ana addini ne ba dan malamai ba. Mafi munin misali da Allah ya a duniya a cikin Alkur'ani mai girma ga musulmi akan malamai ne. Allah ya siffanta malami da jaki. To kaga lokacin da malamin ka ya hana ka karantar da aqida saboda yana ganin wai baka kai ba. To annabi ya ce ballighu anni walau aya, malamin ka kuma ya ce mene? Ya ce baka kai baka bari. Ah? To da shi da annabi waye kan gaba? Kaga ya zama misalin jaki, masaluhu ka masalil himari yahmilu. Ka fa zama professor, amma wai kana cewa wai zai iya hana ka ka bari. Ga annabi kuma ya ce ballighu anni walau aya, kenan kana ɗaukaka malamin ka akan me? Shi yasa nace muku wayannan gurɓata sunna suke yi, sun ranto ɗariƙa cikin sunna, saboda so da dama iyayensu wasu ƴan bid'a ne, wasu abokansu ƴan bid'a ne. Saboda haka karan da suke wa bid'a sai su ta suka saje da ita. Shi yasa ma dan an ga hotunan su da ƴan bid'a, dama an saba ana kallon su tare, duk ƴan uwansu ne, tare suke.
To sai suka ranto, wallahi tallahi maganan kana koyar da sunna, kana koyar da aqida, kana koyar da addini, malamin ka wai ya hana ka abin da annabi yake, abin da annabi ya karantar, abin da magabatan mu na gaba na baya suka karantar, ka ce wai zaka bari saboda mene? Saboda maslahan malamin ka. Wallahi wannan ba tafiyan sunna ba ne, tafiyan dariƙa ce. Dan a dariƙa ne kun kaljussati amama al-ghasil inda shekik, ka zamo kaman gawa a gaban mai wanka a yayin da kake gaban shehunka. To haka suke dawowa gaban malaman su na ƙungiya yanzu. Wannan ba tafiyar sunna bace. Saboda haka mu a sunna ba mu jin maganan kowa sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu a tafiyar sunna ba mu ɗaukan maganan kowa sai maganan magabatan mu. Saboda haka wallahi shugaban ƙungiya, shugaban majalisar malamai, sakataren ƙungiya, inda duk za su taru suna shure-shure, in ga suna haka, za su tafi, za su wuce, za su wuce. Ce malam, idan baka bar karanta al-musannaf ba fa duk wucewa da su. Zan ce to Allah, to a nemo likafani. Kabbarori bakwai ma za mu musu saboda gata. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa ghsilhu bil ma'i was salji wal barad. Akan gawanka, dan inda ya daina karanta al-musannaf, ka shirya za mu maka wannan. A bai fahimce ni ba, a bai ma fahimce ni ba sosai. Saboda haka ni sako na zuwa ga matasan sunna shine, kada wani malami ka ɗauko littafi zaka karantar in dai ka san ka iya kuma ka koya, wani malami ya zo shi ya sa maka shubu har sai ya mai da kai a cikin aljihunsa, kar ka yadda da wannan. Ka karantar da addini, damuwarsu ba addini ba ne a gaban su, damuwarsu manyan riguna ne da motocinsu, so su je su yi ta gasan wannan yawa. Saboda haka mu baka isa ba, baka isa ba, na rantse da Allah baka isa ba. Saboda haka in kana shure-shure, wallahi sai na yi karatu na insha Allah ta'ala. An ji wannan? Saboda haka suke ta munafurci wai a samu forum. Forum a Najeriya ba ga wanda zai forum din. Ayi forum saboda abin da kuke so a sunna shi za a karantar ko? Ayi forum saboda sunna ta zamo ƙungiya ita ce sunna. To ba mu yarda da ku ba. Ita kuma Najeriya ta ba da dama ne kowa ya yada addininsa, to ba mu yarda da ku ba. Ku malamai ne na ƙungiya, ku ba malaman sunna ba ne wanda kuke masalamu ba. Ku malaman ƙungiya ne. Kuma yin organization ba dole ba ne, kwana ƙungiya dole ne. To mun ce ba za mu yi ba. Ba shikenan ba? Ba za mu yi ƙungiya ba. To sai kuma yaya? Shugabannin ƙungiya ce a je a ci ƙungiya lafiya. Yadda muka saki dariƙa haka muka saki ƙungiya, ba za mu yi ta ba in Allah ya yarda har abada. Allah ya sawake. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kan hadisi ne muka tsaya mala? A kamata bari mu da na so ai mun gama gaba ɗaya hadisin lihiya ɗin nan ne. Bari mu tura shi. Hadisai 30 muka yi. Har da uku kan ina muka tsaya? 118. Haddathana Ibn Idris an Hisham qala ce kana al-Hasan la yaf'alu, yani Hasan baya aikata haka, yani la yukhallilu lihiyatahu, baya tsatsefe gashin gemunsa. To kun ga kenan mun karanta istihbabi ne, in mutum bai yi ba alolansa nan, kuma in yayi sallar sa insha Allah ta'ala Allah zai karɓi sallah. Hadisi na gaba, haddathana Waki an Isra'il an Abdul A'la an Abi al-Hanafiyya qala ce ra'aytuhu masaha janibai lihiyatayhi wa aridaihi wa lam yukhallilha. Yace yaga Abun Hanafiya yana shafan gefen gemunsa. Aridaihi shine nan, nan shine al-arid, ina fata an gane, na gemunsa ya shafe su, walam yukhallilha, amma bai tsatsefe gashin gemun ba. Hadisi na 120, haddathana Ishaq ibn Sulaiman ar-Razi an Abi Ja'far an ar-Rabi an Abi al-Aliya qala ce hasbuka ma sala min wajhika ala lihyatik, ya ishe ka abin da ya gudana na ruwan alola daga mene, daga fuskanka zuwa kan gemunka, wannan ya isar maka. Ina fata an gane. Hadisi na 121, haddathana Waki'un an Isra'il an Thuwairin. Thuwair ɗin nan akwai makalat akan sa. Hadisi na 120 hadisi ne wanda yake da'ifi. Ibn Ja'adin ɗin nan, Ibn Ja'adin Abi Ja'far kenan, da'ifi ne shi. Ina fata an gane. Yace Abi Thawr ya ce ra'aitu Aba Ja'far la yukhallilu lihiyatahu, na gan shi baya tsatsefe gashin gemun sa. Wannan hadisin shi ma da'ifi ne. Saboda Isra'il ɗin nan da'ifi ne. Ina fata an gane. Wannan kenan. Sai hadisi na gaba, haddathana Waki, wake mun karanta shi ko, an Isra'il shi ma, an Jabir An Amir wa Muhammad bin Ali wa Mujahid wal Qasim annahum kanu yamsahuna lihahum, sun kasance suna shafan gashin gemun su, wala yukhallilunaha, ma ba sa tsatsefe shi. Hadisi na gaba, haddasana Jarirun. Shi ma wannan hadisin hadisi ne wanda yake bai inganta ba, saboda Jabir al-Ju'fi da ifi ne, mun karanta shi a baya. Haddasana Jarir ibn Abdul Hamid an Yazid, Yazid ɗin nan Yazid ibn Abban da ifi ne shi ma. An Abdurrahman ibn Abi Layla kale ya ce ra'aituhu tawadda'a, ya ce yaga Abdurrahman ibn Abi Layla yana alula, walam arahu khallala lihiyatahu, sai dai kuma ban ga yana tsatsefe gashin gemun sa ba. Sun makale ya ce haka za ra'aitu Aliyan tawadda'a, haka na ga Ali yana alula. Wannan hadisin da'ifi ne. Hadisi na gaba, haddathana Mu'tamir bin Sulaiman an abihi an al-Hasan qala ya ce yujzi'uka ma sala min wajhik, ya ishe ka ruwan da ya sauka yayin wanke ruwan fuskanka, ala lihiyatika, akan mene? Akan gemunka, wala tukhallil, ba sai ka tsatsefe gashin gemunka ba. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake sahihi, ya inganta. Hadisi na 125, حدثنا وكيع عن سفيان عن محمد بن عجلان قال ya ce سئل القاسم بن محمد عن تخليل اللحية, na tambayi Qasim bin Muhammad akan tsatsefe gashin gemu, fa kala sai ya ce ma alayya kaddaha. Ma alayya, me ya zo anaka? Ma alayya kadduha, ya ce kawai ban ni bana ɗauka wa kaina abin da bazan iya ba. Shine ma'anar ma alayya kadduha, saboda magana ne wanda Larabawa sukan yi shi kaman karin magana haka. Yace ban ni bana ɗauka wa kaina abin da bazan iya ba. Abin nufi yana nufin ba dole ba ne. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake hasan, Imam Tabarani ya fidda shi. حدثنا حسين بن علي عن زائدة عن منصور قال ya ce رأيت إبراهيم, ya ce na ga Ibrahim tawadda yana alula ولم يخلل لحيته, amma bai tsatsefe gashin gemun sa ba. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake sahih, Imam Tabarani ya fidda shi. Ya haƙuri, da na so duk maganar gemun ne mun gaba da shi ne fa. Mu je, mun yi 40 da nawa? Babun fi ghaslil lihya fil wudu, babu da ya zo zai magana kan wanke gemu a alola. حدثنا وكيع عن سفيان عن مسلم بن أبي فروة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال ya ce إن استطعت أن تبلغ بالماء أصول اللحية. Daga Abi Layla, Abdurrahman bin Abi Layla ya ce idan ka sa, Abi Farwa ya ga masa ya ce idan ka samu dama an tabluga bil ma'i, ka isar da ruwa, usulal lihya, asalin tsatsan fatan gemunka, faf'al, to ka aikata haka. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake hasan, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya faɗa, Abu Farwa ɗin nan ya ce huwa saduqun. Hadisi na gaba, haddathana Abu Khalid al-Ahmar an al-Ash'as an Ibn Sirin. Wannan hadisin hadisin da'ifi ne. Ash'as bin Suwar ɗin nan mun karanta shi a baya, da'ifi ne shi. Yace kale ya ce ra'aituhu yaghsilu lihiyatahu, ya ce ya ga shi yana wanke, ya ga Ibn Sirin yana wanke gemun sa. Fa qultu lahu, ya ce masa minas sunnati ghaslu lihya, yana cikin sunna ne wanke gemu? Fa kale sai ya ce la, a a. Hadisin da'ifi ne amma ma'anansa na da kyau. Ina fata an gane. Haddathana Gundarun an Ibn Jurayj an Ata annahu kana yara balla usuliha min al-ma'i, yani al-lihya. Yace Ata ya kasance, wannan hadisin hadisi ne wanda yake hasan. Yace Ata ya kasance yana ganin mutun ya jika asalin tushen gemunsa wannan mustahabbi ne. Yana nufin mene? Gemunsa akwai bukatan a mene? A tsefe ta, a mene? A jika asalin fatan. Hadisi na 130, haddathana Hushaym an Yunus an al-Hasan wa Ubaida an Ibrahim annahuma kana yastahibbani, su din suna gani, daga Ibrahim yana ganin cewa yastahibbani ayyamsaha, suna ganin ya kamata a shafi batinan lihya, cikin gemu, fil wudu'i, a yayin alola. Kaga sai suka kawo da babu mene? Mustahabi. Wannan hadisin hadisi ne hasan. Hadisi na 131, حدثنا وكيع عن محمد بن قيس عن محارب عن ابن ثابت قال ya ce iza tawadda'ata, ya ce Ibn Sabit ya ce idan ka tashi zaka yi alwala, fala tansa alfanikaini, kada ka manta da alfanikaini. Menene alfanikaini, Malam Aminu? Alfanikaini shine gashin gemu na nan wajen, na nan wajen. Wannan abu me ake ce masa da Hausa? Hana ƙarya ko? To gashin da yake nan wajen na gemu shine alfanikaini. Yace fala tansa alfanikaini, kar ka manta da alfanikaini wajen mene? Wajen tsatsefe su da wanke su. Ina fata an gane. Wannan kenan. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake hasan, saboda haka ya inganta, rijaluhu siqat. Haddathana Yahya ibn Yaman An Sufyan an Ibn Shuburama an Sa'id ibn Jubair kale ya ce, Sa'id ibn Jubair ya ce, shi ma wannan hadisin hadisi ne wanda yake hasan. Yace ma balar rajuli, ya ce me ya samu mutane ne yaghsil, me zai samu mutun yaghsil lihiyatahu qabla an tambuta, a wayi gari yana wanke haɓansa da ɗan gemunsa kafin ta yi yawa. Fa iza nabatat, idan kuma gemun yayi yawa, lam yaksilha, me yasa ba zai wanke ba? Shi yana kalubalanta me yasa ba za a yi haka ba ne. Abin da yake mafi inganci, tsatsefe gashin gemu a yayin alola ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. In mutum yayi an fi son haka, in baka yi ba ruwan da ka wanke fuskanka da shi ya isar maka. Wannan karatun an gane shi? Ya fita tsaf, ya fita fes. To alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Arama mun karanta hadisai nawa? Mun karanta hadisai 49, nan za mu tsaya. In muka zo za mu tashi babun fi mashir ra'si kam huwa marra. Zai babi da dai magana akan to shi shafan kayi so nawa ya kamata a shafa. Yanzu mun ji shafan mene? Yanzu mun ji shafa gemu ko wanke gemu da tsatsefe mene yan yatsu, duk gaba ɗaya an gama su. Kaga yadda Ibnu Abi Shayba yake tafiya da al'amuransa ko daki daki. To Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya kai wannan lada cikin kabarinsa. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Ba sani na ga kana daga hannu. Kafin nan akwai tambaya ne da aka rubuto shi ta WhatsApp daga ƙasar Saudiya. Wani bawan Allah ya ce ya kamata mu karanta masa da Allah, saboda da shi da wanda yake son saƙon ya kai musu, duk karatun yana kai musu, suna saurara. Wani kwamacala ne yayi magana akan cewa bayan assalamu alaikum wa rahmatullah, yayi bayani mai tsayi, kawai lubbun tambayan zan karanta. Cewa da ya ce da Allah malam muna so ne a amsa mana wannan tambaya a cikin karatu. Dalili shine akwai wata mahaifiya ce wacce ta rabu tare da mijinta, so tsakaninsu akwai 'ya'ya. So ta yi tafiya zuwa ƙasar Saudiya har Allah madaukakin sarki ya bata dama ta tara dukiya mai ɗumbin yawa. Ba wani abin da yake shiga tsakaninta da mijinta tunda suka rabu. 'Ya'ya kuma gaba ɗaya ta sallama masa, ba ta ma maganar 'ya'yan. To daga baya yarta wadda yadda suke tsakani sai yarinyar ta taso. Bayan ta taso ubanta ya ɗauki nauyinta, shi yayi mata kuɗin makaranta da komi, hakki da duk wani uba ya kamata ya sauke akan yarsa, wannan uba ya iya bakin ƙoƙarinsa ya sauke hakkinsa. Sai babi na umarni ya taso. Daga baya yarinyar ta samu ita ma irin aiki irin na tukarai ɗin nan, sai ta tafi Saudiya ta tarar da uwar a can. Kamar yadda yake faɗa a lokacin da koda uwar ne ta tashi zuwa irin abubuwa na kyautatawa na yara ɗin nan ma bata cika yi musu irin abin da ya kamata ba. Kawai dai saboda matsalan da yake tsakaninsu da mahaifin, shi ma laifin mahaifin ya shafi 'ya'yan. Saboda haka ta sallama mahaifin, ta sallama wa 'ya'yan ma gaba ɗaya. Sai da aka tashi kuma wani al'amari ya taso, ko dai na aure ko na umarni, da yarinyan babanta ya bata umarni, uwar kuma ta ba da umarni. Da yar ta ga cewa maganan babanta za ta ɗauka, sai uwar ta tashi tsaye akan cewa bata isa ba, in ta gibi umarninsa to za ta mene, to za ta tsine mata, ko kuma za ta mata Allah ya isa ta sallama ta. Shine yake magana akan menene matsayin wannan. A shari'ar musulunci hakki na uba ta ɓangaren umarni yana gaba da wa? Da uwa. Kuma ya kamata lalle ku sani da kai da ita mai tambayan gaba ɗaya, dole ne ki biyayya wa mahaifiyarki, amma ki sani innama ta'atu fil ma'ruf, ana yin biyayya ne a babin ya kamata. Laifin da yake tsakanin mahaifiya, mahaifi da mahaifiya, wannan laifi ne da ya shafe su, ba a yebo yaya a saka a ciki, saboda inna sa'yakum la shatta, ayyukan kuma mabambanta juna ne, wala taziru waziratun wizra ukhra, wani bai ɗaukar laifin wani. Saboda haka dole ne matuƙar mahaifinki ya miki umarni, umarni wanda bai saba wa shari'a ba, dole ki bi umarnin mahaifinki, musamman ma da yake umarnin tana ƙoƙari ne ta danna wani haƙƙi wanda yake ba haƙƙinta ba ne ba. Kin ga idan akan magana neman aure ne, ba uwa ce take da daman ta zaba wa yarta miji na gada ba. Haƙƙi ne wanda uba zai tantance, iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In wani abu ne na mu'amala, to babu shakka umarnin sa da a duba a gani bai ci karo da shari'a ba. Inda muƙaddara akwai aure a tsakaninsu, ko da akwai saɓani, to da ke da mahaifiyan da yar dukkaninsu a ƙarƙashin wa kuke? A ƙarƙashin sa kuke. Kuma da wannan yasa matuƙar uwan nan tana jin wa'azi kuma tana bibiyan karatun da muke yi, muna miki nasiha da ki ji tsoron Allah. Ya kamata ki sani duk abubuwan da kike yi ke kanki a matsayinki na uwa, kina da haƙƙi kamar yadda ƴaƴa kuma suna da haƙƙi su ma a kanki. Saboda yayin da kika yi abin da zaki kuntata musu ko ki muzanta musu ko ki ɓata zama, ko ki kawo tartsatsi da tarwatsa zamantakewa da raba zumunci. Ki sani lalle zumunci na gaba da ke, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce al wato ainihin silatu mu'allaqatun bil arsh, zumunci tana tare ne da al'arshin Allah. Taqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Tana cewa ya Allah, duk wanda ya sadar da ni, Allah ka sadar da shi. Ya Allah, duk wanda ya yanke ni, Allah ka yanke masa. Saboda haka muna miki nasiha da ki ji tsoron Allah, ki kyautata alakan da ke tsakanin ƴaƴanki da mahaifinsu. Ki bari matukan mahaifinsu bai musu umarni da abin da bai kamata ba, matukan bai musu umarni da ta ci karo da shari'a ba, to ki ji tsoron Allah, ki ba su su bi umarnin mahaifinsu. Da kuma ki sani duk abin da kike yi, Allah madaukakin sarki da tambaye ki ke ma. Saboda haka wannan nasihan ta kai, dole ne ki bi umarnin mahaifinki, kuma dole ki biyayya wa mahaifiyarki a babin ya kamata. Matukar ana samun wato ainihin tarzatsiya tsakaninsu, to hakki ne akan ɗashi yayi amfani da hikima wajen wayar musu da kai, domin gaba ɗaya ka zauna da kowa lafiya. Ba a takin sa idan ana faɗa tsakanin mahaifi da mahaifiya, ba a takin sa. Abin da yake kanka shine dole ne kai biyayya wa mahaifiyarka, dole kai mai biyayya wa mahaifinka. To kowanne he ka mutunta shi, kai ka zamo neutral a tsakiya. Allah ya samu wanye lafiya, kuma Allah ya daidaita tsakaninsu. Ita kuma Allah madaukakin sarki ya mata mafita, mahaifiyar kuma Allah ya sa wannan sako ya kai mata, ta ji tsoron Allah, ta batta ta yi biyayya wa mahaifinta matukan bai ci karo da shari'a ba. Allah ya datar da mu. Na'am, Malam Sani. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Na'am, muna jin ka. Na'am.
Ina da ƙarin bayani akan ɗan yawon karatu da kai na shekara 7. Dan wani
Na'am.
Gane cewa yawo kamar suna ga yawo suka kasi
Ai na ce karatu.
Suka kama suwa cewa kafin shekara 7 ne. Za su faɗa haka saboda ka san za su
A to ba sai su je Jahun ba su tambaya.
Za su san lokacin da kana yi shari'a ka fara da wannan abu da su dace.
Na'am. Wai domin kawar da zargi? A'a. A cikin su akwai wanda ya karatu sama da shekara 7 din ne? A zaman jami'a da ake yi, digiri da aka yi shekara 4, masters shekara 2, PhD idan a waje ne shekara 3, ka fita lami lafiya. Shin karatun da kake yi a jami'a shekara nawa kake zama? Karatun zama a cikin jami'a gaba ɗaya mai yawa na digiri ne kawai shekara 4. Daga nan masters idan ka zo, ba dole ne ka zauna cikin jami'a ba, ba dole ne ya zama karatun ko da yaushe kana tare da malami ba, saboda bincike ne. To PhD kuma fa karatun zama ne? A PhD karatun zama ne? To sai su gaya mun a cikin su wane ne wanda ya zama na sama da shekara 7 din su faɗa. In ba daƙiƙi ba ne yana repeating ba, ta yaya za ka yi digiri shekara 7? Sai dai da ma daƙiƙi ne, yanda ɗalibansa suke shi ma haka yake da. Ha? Saboda haka tijwal na karatu, duk wanda yake kokonto akan ba a cikin karatu nake na taso bai tafi Jahun ne je tambaya ji. Kaf Jahun, a area Jahun, daga Makama Jahun zuwa kasuwar Dorawa da sauransu, babu wanda bai san Malam Abubakar Mai Tandu ba. Ɗalibin Sheikh Sama'ila Idris ne. Da kafin ya rasu ɗalibi ne na Dr. Idris Abdulaziz, yana zama daga nan jikin bango ya Allah madaukakin sarki ya jarabce shi da paralyze. Ɗalibi ne ahlus sunna alal jadda. Malamin mu ne, shi ya koyar da mu hada baki. Muka yi karatu gaban sa. Yawa. Kafin tukunan zo in yi iltihaki da ina da makarantar High Islamic na Malam Idris. Makarantar High Islamic na Malam Idris, ga dan ajin mu nan gashi a zauna nan wajen. Malam Aminu. Tare muka yi da shi. Ga wannan Malam Zakariya gashi a zauna a nan wajen. Ɗalibi na ne. Shekara nawa lokacin da kuke makaranta, Malam? Yau shekara nawa? Shekaran da muka buɗe Bukhari wa Muslim shekara nawa? A can anguwan mu. Gashi nan yanzu da iyalinsa, na rantse da Allah tun bai wuce shekara 8 ba. Gashi dai yana zauna a nan wajen. So ni bana buƙatar in gamsar da kowa. Kuma tarihin rayuwa na ne akan karatu ba ma ajiye ba tukunna. Ballantana in bayar. To me na yi? Ayi uraful insan ne bi amalihi la bi tarihihi. Ana sanin mutum ne a wajen malaman falsafa da aikinsa, ba da cewa kusan malaman ku ba ka zo ka baje babban riga, na yi kaza, abin wani abinci ka fi so, dan wake. To kuma ka taba yin ƙwallo ne? Eh, ai na bubbuga ƙwallo, ai na yi kaza. To sai aka yi yaya? Shin wannan shine abin da annabi ya ce mu zo mu zauna kowa a san shi? Ha, aikin mu karantarwa ne, ko ka sanni ko kar ka sanni, wannan ba shine case ɗinka ba. In sanar da kai abin da annabinka Ya sanar da kai. Shine wannan aiki na. Yawa. Lokacin tarihi kuma ban ma ajiye tarihi ba, ballantana bayar. Yawa. Saboda haka in ka je ka a Jahun akwai malamai, akwai malamai na, akwai su Malam Umar, shi ya san shi, Malam Umar Tela. Mun yi karatu na fikiwa hannunsa. Akwai malami da ya zo nan Bauchi, yanzu ya koma Katsina, Malam Bala, ya zauna makarantar Malam Kawu. Kaga Qaulul Mufid, littafin Qaulul Mufid na Kitabut Tauhid da sauransu, sharhin Usaimin ɗin nan da wane da wane ne, da Fathul Majid da sauransu, duk a wajensa muka yi. Saboda bana bukatan fa sai na gamsar da kai, bana buƙata, bana bukatan wannan. Saboda ka duk abin da mutum zai faɗa ya jima bai je faɗa ba. Yawa. Karatun jami'a kuma na riga na yi, kuma kai dai ka san wannan karatun haka kawai ai a sama, in abun banza ne ka ɗauko ka yi mana, ba shikenan ba. Alfiya nake karantarwa, Alfiyatu Ibnu Malik ai nake karantarwa, da kuma yaran Larabci nake. Kai ka san a yawon banza dai, in a yawon banza ake samu, mutum nawa ka sani wanda suka tafi aiki Libya, mutum nawa suka tafi Egypt, mutum nawa suka je Jordan, mutum nawa suke tukare nan muke da su a Saudiya? Me yasa idan suka dawo ba su daukowa su zo su karanta? To da wannan zaka fahimci ashe ba yawo na je ba kenan, ashe karatu ne ya kai ni, kuma na yi, kuma abin da ya kai ni ni na samu. A to shikenan. Ya so sai na zo na zauna dole he na gamsar da kai? Dama ina ka ce dole he na gamsar da kai? Dama ni na zauna gamsar da kai ne? A'a, ban zauna dan ka gamsu ba. Ko ka yadda na yi, ko ka yadda ban yi ba, takardun nan dai ina da su. Yau kuma karatun nan dai ina iya karantawa shi, shikenan, magana ya kare. Wannan daidai ne akan ka, duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Ka jima baka faɗa ba, kai ta shafa wannan. Sadaka ni kaga matsalar malaman ƙungiya da zage-zagen su, azala ya tarik sha'aran fi rasi. Duk abin da na yi niyya sai na yi shi. In ka ga na bar abin kawai ya saba shari'a ne. Yawa, Allah shi ne kawai. Allah ya sa mu dace. Na'am, na'am, na'am.
Muna da maganar da dami malam yana cikin karatu.
Ana cikin karatu
Malam ya
sai mutum yayi magana. Bayan muna cikin karatu mutum ya shigo ba. Sosai sosai, ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Eh, muna da ladabi da cewa duk wanda ya zo zai yi magana, an kana da wata tambaya ko an zo wani lokuta wanda baka gane ba, sai ka daga hannu, sai ka yi abu. Wani lokaci kana so za ka yi magana ma za ka dakatar da mu akan saƙon da muke isarwa ne, sai mu rabu da kai sai mun gama karatu insha Allah. Allah ya sa mu dace. Ina Malam Aminu? Dangane da maganar neman ilimi, karin bayani.
Ƙaramin yaro ko bai kai shekarun da zai yi wani yaɗa irin wannan ilimin ba.
Na'am.
Idan muka lura, Aisha radiyallahu anha.
Aisha radiyallahu anha. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi, na'am, ya aure ta, shekarunta nawa ne? Kuma me hikiman da yasa aka aure ta da kananun shekarunta? Yaɗa ilimi ne. Saboda kaifin basiran da Allah ya mata. Hadisai da yawa na gidan Annabi ta rawaito su, kuma da mene? Da ƙarancin shekarunta. Annabi ya ce ku nemi ilimi a wajen wannan karamar matan tawa. Haka ya faɗa. To ba ma Nana Aisha ba, tunda matar Annabi ne, ita uwar kowa ne, Allah ma ya faɗe ta a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai wanda babu sunayensu a cikin Alkur'ani mai girma, kuma sannan sun ba da ilimin suna ƴan ƙanana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani mala ya fara koyarwa a Masjidul Umawi shekarar sa 22 ne. Ba wanda bai raina shi ba, amma kuma ƙaramin tsuntsu ne da babban keji. Sai lokacin da ka masa hawan kawara ka fahimci ashe ba fa inda kake ɗauka ba ne. Irin wannan kalubalen bai iya ba, yaro ne ƙarami wa duka babu wanda bai fuskanta ba. Saboda ƙarancin shekarunsa da tarin ilimin da Allah ya masa. Imamun Nawawi da kake kallo, duk rubuce-rubucen da su Ibn Hajar al-Asqalani da suka yi, dukkanin su wayannan rubuce-rubucen sun yi su so da daman su bai fi shekara 40 ba. Shekara 40 ne, 35, 32, 33 a dan wannan tsakanin. Wai tsofi sun taba daga addini ne? Tsoho ya taba daga addini? Idan tsoho ya taba daga addini, ka gaya mun annabin da Allah ya turo shi yana tsoho. Ko mutum ɗaya babu a cikin su. Yawa. Wannan kenan. A Mu'az ibn Jabal, yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka tura shi, yana matashi ne fa. Yawa. Duk gwagwarmayan fa da ake maganan Mu'az yayi, har ya rasu fa shekararsa 32 ne zuwa da ɗaya. Saboda haka mu abin da muke faɗa shi ne, mu ba daƙiƙai ba ne. Duk abin da kaga muke yin sahe ilimi ya tabbatar.
Abinda muke addressing shine ba mu yadda malamin ka ya samu a aljihunsa ba, har abada bai isa ba, in Allah ya yarda. Ka ji wannan? Kuma sannan saƙon ta kai masa har gadon baccinsa. Ni abin da na faɗa na ce malaminka ba malamina ba ne. Malaminka har abada insha Allahu bai karantar da ni ba, kuma ba zai karantar da ni ba. Ban tambaye shi ba, kuma har abada ba dan tambaye shi ba, insha Allahu ta'ala. To amma ka gane, dan malaminka bai karantar da ni ba kuma ban tambaye shi ba, baya gwada ban ce fa shi ba malami ba ne. Cewa na yi ni dai ba malami na ba ne, kuma ban gamsu da shi ba, dan haka ba zan karɓi ilimi a wajensa ba, ko na tambaya ko na saurari, ko ɗaya ba zan yi ba a wajen shi, dan ban gamsu da shi ba. To me laifi na ciki? Dole yanzu sai Jamilu ya yarda da malamin ka ya zama malami? Ban face ba malami ba ne, amma cewa ne ni dai ba malami na ba ne kuma ban gamsu da shi ba. To me a ciki? Kowa ya je ya saugansa mana. Sai ka rantse da Allah dole sai ka karkato da ni, sai na gane shi din malami ne. Sai na gane malami ne kafin ya zama malami. Tunda shi malamin ƙungiya ne, je ya kungiyancin sa mana. Har abada dai ya sa ni a aljihunsa ba zan shiga ba in Allah ya yarda. Har abada, har abada in karɓi umarni daga wajen malaman ku ba zan karɓa ba, har abada, har duniya ta tashi insha Allah. Kura ta ci kure. Duk wanda yake ga isa, bismillah. Shine kawai magana. Yawa, dan malami ne kuma malami ne, ya je ya ci gaba da malantansa. Amma ni dai ba malami na ba ne, kuma ban gamsu da shi ba. To me a ciki? Dole ne sai na gamsu da shi? Ya je malantansa kawai, ya je nemi kuɗinsa, ya je ya kwaram ɗinsa, ya je ya maulansa kawai, ya je nemi abincinsa, ya je nemi gayansa kawai, inta. Yawa, the difference is clear. Yawa, so saboda haka wannan shine saƙon. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ala lokaci ya kare. Na'am. Maganan iyaye wanda muka yi bayani. Na'am. Na'am. Shari'a taka uwan da ta yi ta wuce. Shari'a taka ta za ta yi ta wuce. Matukan umarninta na banza ne. Mutum ya tashi zai karin aure, baban sai ya ce masa ka je ka yi auren ka kawo sadakin kai maka, ya ta ce ba zai yi ba. Na farko ta taka umarnin wane? Sunnan manzon Allah, famar ragiba an sunnati falaysa minni. Yawa. Kaga ba za bi umarninta ba. Sai ka mika sadaki ya kai ayi aure kawai ka rabu da ita. Ka mata addu'a Allah ya hudanni zuciyarta, ka dan nemi dan 50,000 ɗinka ka bata ta cika ji. Shikenan. Wannan kenan. Na'am. Wannan sai mun zo karatu insha Allah ta'ala. Akwai maganan jam'i a cikin nan. A cikin al-musannaf akwai hukuncin jam'i, yaushe ya kamata ayi, yaushe ya kamata a raba, Allah ya yarda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا.